Bismillah, alhamdulillah, wa karim wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wata ranar ta Lahadi, daren Litinin, a wani shirin na Fashin Baki. Kuma yau muna ranar 5 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda wannan ranar ta yi daidai da ranar 8 ga watan Satumba shekara ta 2024 miladiya haihuwar Annabi Isa, idan lissafin ya inganta. Kuma kamar yadda muka sanar, muna da kimanin manyan maudu'ai ne har guda huɗu. Muna fatan Allah ya ba mu ikon cuccusa su. Sannan kuma wato a cikin maudu'an guda huɗu, za ku ga mun sanar da cewa muna da baƙo yau wanda za mu tattauna da shi akan wani maudu'i da muka riga muka tattauna a baya, amma ɗaya ɓangaren suke da ta cewa, saboda haka za mu tattauna da shi, wato wanda yake wakiltar ɗaya ɓangaren, za ku ji wane ne shi. Amma sauran maudu'anmu za mu ga cewa abu ne da ya shafi wato ƙara rurucewar matsalar tsaro a ɓangarori daban-daban na Najeriya, da kuma wato matsalar tsadar rayuwa da ƙarin kuɗin man fetur. Ka san edita fa, makonni uku huɗu da suka wuce da kuka ce kafin a fara maganar zanga-zanga akwai ƙara kuɗin man fetur. A in ka kula ina ta jinjina maganar, na ce ƙari fa kuke cewa ƙari abin da to wallahi ina gani an ƙara ku na fara tunanin ce ka gaba edita ya ce fa dama akwai wannan. Ni dai kawai Allah ne ya sa ba zan ji kunya ba, da sai na ma musu. Zan ce ai gwamnati hankalin nan ba.
Tab, ai da gaske ne.
To dai abin nan, wato waɗannan su ne maudu'anmu. Kuma ina tare da edita Jafar Jafar, shugaban gungun jaridun Daily Nigerian, ni kuma sunana Audu Bulama Bukarti. Kamar yadda kuke gani, baƙonmu na yau sunan shi Husaini Husaini, barista Husaini Husaini, zai gabatar da kanshi sosai. Muna kuma tsammanin shigowan barista Abba Hikima insha Allah in ya kammala ɗan abin da yake dama ya sanar da ni cewa zai shigo da ɗan tseko, wato sai mun fara zai shigo. Idan ba mu manta ba, ga masu bibiyar mu sosai, makonni 2 da suka gabata mun yi hira da Maraɗin Daura. Edita, na san za ka tuna hirar da muka yi da Maraɗin Daura. Da yawa wanda ya shigo makonni 2 da suka wuce ya yi kuka akan wato zargin da ya cewa an kori ɗan shi daga wato makarantar horar sojoji ta Najeriya, wato NDA, a Nigeria Defense Academy ta Kaduna. Bayan ya gama aka yi kutun-kutun aka kore shi saboda an ce je ya samu wani tsohon janaral ɗin soja a otel, ya ki zuwa. Kuma na tambaye shi a lokacin me yasa ya hana shi zuwa, ya ce yana zargin cewa za a yi lalata ne da yaran. Na kuma ce to ta ya zai gane wannan? Ya ce saboda wai ai yana da ƙwarewa a wannan, wato ya san yadda abubuwan soja suke. Na ce shi tsohon soja ne? Ya ce a shi ba tsohon soja ba ne amma ya sani. Muka tattauna, ya yi zargin cewa an ƙwace wayar yaron an fasa wadda yake wato yake ya sa shi yake rikodin abubuwan da ake faɗa masa ko kuma aka sa shi ya yi ya ƙi. Sannan kuma ya yi zargin cewa ya kai ƙara Public Complaints Committee ɗin National Assembly, wato kwamitin sauraron ƙorafe-ƙorafen al'umma na Majalisar Tarayya, sun ba da hukuncin cewa a dawo da yaron aikin soja, ba a kore shi bisa ka'ida ba. Amma hukumar soja suka ce a ita wannan kwamiti ba kotu ba ne, ba za su bi maganar ba. Daga ƙarshe ya ce suka je babbar kotun tarayya, wato Federal High Court da ke Kaduna. Ya ce Federal High Court ita ma ta ba su gaskiya, ta ce a dawo da ɗan shi. Amma maimakon a dawo da ɗan shi, ya yi zargin cewa su sojojin NDA ko kuma hukumar NDA ta ɗaukaka ƙara akan abun, kuma ta je ta ajiye fayil ɗin a Court of Appeal, ta ƙi yin komai a kai. Wannan na taƙaice mana zarge-zargen da shi mahaifin wannan bawan Allah ya yi kenan. To kuma a wancan makon sai na yi bayani cewa akwai lauyan NDA ɗin ya tuntuɓi barista Abba Hikima cewa zai shigo.
Bai shigo ba. Sannan kuma akwai makusancin shi, wato ɗaya daga cikin waɗanda aka kira sunansa a wannan hirar da muka yi, da ya ce, wato ya kira ni ya mun bayani, amma na buɗe musu ƙofa cewa ko shi wanda aka yi zargin a kan shi, ko lauyoyin shi, ko kuma lauyoyin NDA, muna ƙofar mu a buɗe take, in suna da wakilci su turo a zo a tattauna. Shi wato wanda kanal ɗin da aka ambaci sunan shi ba zai iya shigowa shirin nan ba, saboda ka'idar aikin soja ba zai ba shi dama ya yi magana ba sai in ya nemi izini. To kuma neman izinin nan yakan ɗebi watanni kafin a samu izinin. Kuma ma yanzu baya NDA ɗin shi wannan shugaba na NDA a lokacin. To amma yau sai muka karɓi bakuncin lauyan, wato lauya wanda yake a cikin maganar. Ba zan so in gabatar da shi yadda ba haka yake so ya gabatar da kanshi ba. Saboda haka barista, fara mana da gabatar da kanka da kuma wa kake wakilta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko sunana Hussein Hussaini. Kamar da Malam Bulama yake faɗa, ni lawyer ne, amin shi wanda aka yi ta faɗin sunan shi ɗin, wato Colonel Dodo, ba zai iya zuwa nan ba. Hasali ma a yanzu ba ma wai ya turo mai representing ɗin shi ba ne. A'a, shi family ɗinsa su suka so mai representing ɗinsu as their legal representatives. Saboda su a wajensu wannan maganganun da aka yi raising, na farko, bisa adalci, shi Dodo duk abubuwan da aka yi raising a kansa, na farko shi ɗa ne, uba ne, yaya ne, ɗan uwa ne. So su wayannan ƴan uwan nasa da iyayen nasa suka ga ba za su iya haƙuri su jira har ya nemi a bashi izini da zai ɗauki civilian lawyer ya zo representing ɗin shi, ko da ba zai representing kanshi ba. Suka ce to mu mu zo mu yi magana a madadin su, kamar da shi wanda ya wannan zarge-zargen ya yi magana ne a madadin ɗansa. So su ma a matsayin su na family suka sa mu yi magana a madadin su. So wannan shine magana akan representation namu.
Na'am, to wato na fahimce ka barista, kana wakiltan 'yan uwan shi Kanal Dodo wanda a wancan wato Maraɗin Daura ya yi ta ambatan sunan shi a hirar da muka yi makonni 2 da suka wuce ne.
Eh, tabbas, tabbas. Because ko shi Maraɗin Dauran ya faɗa cikin abubuwan da ɗansa ɗin ya yi har aka kore shi, akwai maganar saba ƙa'idan aiki ko na makaranta ko na soja.
Za mu shiga wannan.
Yasa shi bai so shi ma ya saba wannan ƙa'idar aikin. So ba mu ba shi muke representing ba. I want to make that very clear.
Yawwa, eh, ni ma ai shi yasa na maimaita saboda mutane su fahimta, hukuma ta fahimta, ba Kanal Dodo kake wakilta a nan ba, kana wakiltan 'yan uwa ne, musamman iyaye da iyalin shi Kanal Dodo. Kana so wato, to me yasa suka ga cewa su ya kai a wakilce su, tunda su ai ba sunayensu aka kira ba, barista? Sai ka buɗe kan. Na'am.
A na ɗauka na yau meeting, sorry. Ai Malam Bulama, wato duk maganganun da aka yi ba wai shi kaɗai aka zarga ba. In an ce Dodo ma, duk wanda yake family kawai ya sani, yake maybe judiciary ko wasu wurare, ba ɓoyayyen suna ba ne. Wanda shi mahaifinsa former registrar ne, chief registrar na Supreme Court. Kusan NJC secretary a lokacin, ba ta kai NJC ba, former alkali ne. Din da ka ce Dodo, ko za a tambaye ka waye justice ɗin ne ko kaza ne, all of them family ne da yake sun samu training na daban-daban kuma sanannu. So a ta mentioning sunansu da abubuwan ɓatanci da yawa, they need to also come and defend it.
Haka. To kaga kenan suna ganin kamar abin su ma ya shafe su, ba iya shi kadai ya shafa ba. Ba sai kana rufe kanka ba, ina ga za mu iya ci gaba haka saboda zaka wahala in kana ta rufe kanka kana buɗewa. Yanzu dai ka makale barista, ba ma jinka, kuma ga hotonka. Yauwa, yanzu ka buɗe kanka barista. Har yanzu dai kana rufe. To edita, wancan makon ai mun ba wa shi wancan kimanin minti 30 zuwa 30 da wani abu ko?
Na'am.
To ina ga shi ma sai mu bashi mu je. To barista, me waɗanda Eh, ƙwarai da gaske.
kake yanzu kai ko?
Menene wato jawabin waɗanda kake wakilta game da zarge-zargen da aka yi?
E, na farko tukunna, Ina so in yi stamping wannan, very important. Shi Maraɗin Daura, tare da dukan girmamawa a wajen shi, wanda yake mutum ne wanda yana da shekaru, kuma of course ya faɗi ma har yana da sarauta. A shekarunsa it will be abin nan ba adalci ba ne a ce ya zo shi ya sani cewa mutumin da yake ta mentioning, na farko ba zai iya zuwa ya kare kanshi ba, amma kuma ya zo yana ɗaura wasu ƙorafe-ƙorafe ko kuma in ce allegations, ƙorafi kenan, ƙorafe-ƙorafe wanda suke ba na gaskiya ba a kan shi. Ko dai a goal ɗin shi shine ya zo ya yi magana don shi ma a kore shi aiki, kamar probably abin da aka ya faru da ɗansa, ko kuma a kawai yana so ne ya yi marcin mutunci domin yana tunanin bai da opportunity ramawa. So we need to put that cewa wannan na farko wannan zalunci ne. Sannan na biyu kuma, wane ne shi Colonel Dodo a yanzu, Colonel da Lieutenant Colonel a kan kansa? Wato duk wanda yake ya sani yana cikin harkar soja, ni ina da yan uwa da suke sojoji ne, so ba wai lauya ba kadai, ina da yan uwa da suke sojoji, na zauna a bariki, na san operation na sojoji, na yanda suke tsarin abubuwansu. Sannan kuma na san abubuwa da yawa akan shi Dodo personally. Mutum ne wanda a cikin set ɗinsu ma, a cikin course ɗinsa, he's one of the finest officers that you can ever have imagined. Mutum ne wanda ke discipline, mutum ne wanda ke da ilimi da ƙwazo da kuma taɓa samun wani anything da sai wai ya yi tarnishing image ɗinsa ba. Lokacin da nake magana da mahaifinsa raise this issue, ya yi training ƴaƴansa, ba harkar maganan wai me yake farma ko wani ko alfarma ko wani abu suke ba. Qualification ne, duk abubuwan da Allah ya sa suka achieving, qualification ne nasu ya ba su. Sannan na biyu, wannan maganan Dodo akan kanshi kenan. Bayan lokacin da ya yi adjutant, bayan ya yi adjutant ya zo ya zama fa dogarin shugaban kasa, ADC kenan. Bayan haka nan military police officer ne. Ba a taɓa ɗaukan indisciplined officer ba shi military police officer. Sannan na biyu, wane ne kuma Dodo a lokacin da yake NDA? Lokacin da yake NDA yana adjutant, me abin nan matsayin adjutant din? Because shi da ya zo maɗi, tare da girmamawa gare shi, ya ta mention adjutant, bai yi maganar me adjutant ba. Adjutant a kowane military setting akwai adjutant wanda in kai so ka kira shi da a more abin nan common English shine kamar discipline master. Duk wanda yake makarantu ko da boarding ko day school ya sani ba wanda ke son discipline master, saboda mutum ne wanda yake no nonsense. So ba a ɗaukan kama a baka adjutant.
Wato mai horo kenan.
Mai horo, yawa. Shi ne mai horo, aikin shi kawai horo ne. In ya zo kawai ya murza, ni ban san me yasa ba, ko discipline officers, discipline masters wanda ya yi boarding school ya sani, za a gansu yawanci da ɗan gashin bakin. In suka murza gashin baki to ba abin nan, duk abin da ya kai na laifi za su maka shi iya ƙoƙarin su. Sannan aikinsa a adjutant shine tabbatar da discipline a makarantar. Amma a rank ɗinsa wane ne shi? Mentioning sunansa da Maraɗin Daura ya nuna kamar shine kaɗai ma mai controlling wannan makarantar. A lokacin fa he was just a lieutenant colonel, bai fara sa jan wuya ba. Ba ka sa jan wuya soja sai ka zama colonel. Ba ka sa jan wannan jan abun nan ka shiga senior officer kenan. Amma waye shugaban NDA a lokacin? Major General ne ba. So ba ma za ka haɗa Major General da Lieutenant Colonel ba. In fact, in yau aka yi wani laifi, kawai commandant kira zai yi ya ce, "Ina adjutant? What nonsense am I hearing in this?" Sai dai a buga matsa shi da kanshi rawa jikin shi zai je tabbatar abin da ya dace. So a shekara ta 2019 da Dodo ya joining NDA, na farko as an adjutant, wannan yaron da ake magana bai ma san da existence ɗinsa ba. Sannan a wannan lokacin akwai abin da ake kira dossier, wanda bari yi bayanin shi kafin abin na ga ana ta mentioning dossier har ma Malam Bulama, sorry, zan ta mentioning Malam Bulama, Malam Jafar malami na ne kuma ya senior na ne. Bai koyar da ni cikin aji ba, amma ya koyar da ni, na yi amfani da recording ɗinsa. Ko ina zan faɗi sunansa zan ce malam, kuma I will be discriminating on this. So wato Malam Bulama, so.
So Malam Bulama, abin da nake faɗa shine lokacin da Dodo ya joining, so ita dossier ita ce kamar file. Tunda duk makaranta ɗaya muka je da Malam Bulama, duk lokacin da aka zo first abin nan da za ka yi in za mu sa a university, so that mutane za su abin nan saurara su gane. In ka ɗauki abin nan ka shiga jami'a, za a ɗaukan maka me ake kiran shi a file, ka je ka buɗe wajen level coordinator ko. So wannan file ɗinka a wajen su kamar shine dossier. In yau mutum ya yi laifi wanda ya kai ga a dube shi a yi hukunta shi, in aka hukunta sa, za a ɗauki wannan sai a je a sa a file ɗinka, an hukunta ka sau ɗaya, sai a rubuta sai a sa sun ce an hukunta shi, an ce suwul misal duriba alal ard ko. To an hukunta shi, in mutum ya yi mistake, ya yi laifi ɗaya, aka hukunta shi, sai a sa file amma hukunci sau ɗaya. In ya ƙara yin hukunci, sai a sa wannan file ɗin shi, shine dossier fa, sai a ƙara sawa na biyu. To a 2019 da Dodo ya zo makaranta, shi wannan yaron da ake magana yana da laifuffuka ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida. Yana da laifuffuka shida a cikin dossiersa.
Kafin zuwan
Kafin Dodo ya zo, kafin zuwan Dodo, yana da laifuka shida.
Amma ba Bari, akwai tambayoyi biyu. Na farko game da maganan shi rashin adalci da kai zargi cewa shi Maraɗin Daura ya yi, tunda ya san cewa shi Kanar Dodo ba shi da ikon zuwa ya kare kanshi. Ba ka ganin shi Maraɗin Daura a matsayin shi na ba tsohon soja ba zai san haka ba?
A'a, Malam Bula, ba mutumin da ya ce an hukunta ɗansa dan ya ba da me yake da suna interview, sai kuma ya zo ya jawo wani dan ya zo ya ba da interview. Ai to me gaskiya, ai tun da yana da wannan experience din, bai da wani excuse ko me za a ce
Ya sani ko yaran su ko ƙananan sojoji ne ba za su iya wannan ba. Abu dai na biyu kuma shine
wato akwai sojan da kafin ka je ga abu na biyu, akwai sojan da ni tun ranar muka yi ta magana da shi. Ina kamar ya turo mu ma handbook din, ban samu na shiga cikin shi sosai ba. Eh, wato abin da suke magana, in dai ka kai wannan ka ba da interview ga 'yan jarida babu izini, ba ce maka aka yi ka je kai ba, yana cikin code of conduct nasu na sojoji cewa za a iya kora ka kayi laifi.
Eh, kuma kaga su zargin ma da suke shine, edita, bayan shi kaga Maraɗin Daura ya gaya mana cewa abin da kawai ɗan shi ya ce shine ya gode wa Allah da ya bashi kamar ikon gama makarantar nan, kamar ya nuna godiya ne ga Allah kawai a interview din. To su suna cewa bayan interview din, tunda kowannen ne interview ne, amma cewa suke bayan interview din kuma ya makala rank ɗin da aka yi demoting din shi from, tunda ai baban
Ai ina ma zuwa kan na Malam Bulama.
Amma ni so ne yawa abin da na so in fito da shi shine cewa kai a bayanin da kai barista shine cewa Kanal Dodo a lokacin yana lieutenant kanal, ba shi ba ne shugaban NDA, ba zai ma iya hukunta shi dan Maraɗin Daura ta hanyar da shi yake faɗa ba.
Ai ba shi ba ne shugaba, ba shi ba ne mataimaki, ba shi ba ne mataimakin mataimaki, ba shi ba ne mataimakin mataimaki. Jerin da za a zo kansa probably sai an wuce kusan rank huɗu ko biyar kafin a zo kan adjutant. Saboda akwai commandant, akwai brigade commandants, duka za su several brigade commanders da suke nan a cikin wannan abu nan, dukansu sai an zo gama wannan kafin fa a zo kansa. Wai mutum da ake cewa shi ne
Master ai zai zo wajen na wajen bakwai ne ko takwas ko abin nan ko whip ma, abin nan ko chief whip ko whip abin nan. To muna jin ka. Na so abubuwan da su fito fili ne. Na'am, ci gaba.
Kace ni ma na roni ne saboda kai time yayi.
Ne kake cewa a 2019 lokacin da shi Dodo ya zo wannan makaranta ma, wato shi wannan bawan Allah da muke magana yana da endorsement guda shida a file ɗin shi, yana da abin nan abubuwa guda shida da aka shigar.
Yana da charge guda shida. Yana da guda shida. So a wannan lokacin mukaddara da a ce commandant na wannan lokacin ya ce a yi dossier review. In za fa a yi dossier review din, ba fa wai final year students kawai ake duba ba, duk wani ɗalibi za a bincike nashi. In aji ɗaya kake, in kai laifi biyar ka tafi. A wannan lokacin 2019 kafin ma Dodo ya zo, inda an yi dossier review, shi korarre ne a tsaune, korarre ne a cikin NDA, ya sani akan kan shi wannan yaron. Bayan Dodo ya zo, shi ya ci gaba da abubuwansa. Ba gaba ɗaya wannan charges da ake faɗa, guda ɗaya ne Dodo ya charging ɗin shi, and shi ne muka zo kan how did it even start. An zo Ya ake gama? Sannan ya ake gama makarantar NDA? Na farko, makarantar NDA ba university ba ne. Ko a university akwai mai masu shekara 5. Duk wanda ya ATBU sai ya shekara 5 ya gama. Ko kwasan kashi yake karanta, inda ATBU ne sai ka shekara 5 wanda ATBU. Sannan ko a biyu ke, ina zaton akwai irin law, ai sai ka shekara 5, ina zaton haka ne. Akwai kuma masu shekara 4 haka ne.
Law, Engineering, agriculture ko?
Yawwa, da engineering da sauran abubuwan. So yawwa.
Medicine kuma kaga tana ma wuce wannan.
Eh, ban san ko su Malam Jafar su ma 5 suke a Mass ko
A mu yan huɗu ne, mu yan baya, mu yan
To, ko yan gata ne. So a NDA kowa da kowa shekara 5 yake. However, suna da bambanci. Idan ka zo shekara na huɗu, Air Force, tunda forces ɗin daban-daban ne. Student da suke karantan aikin Air Force, sojojin sama, da Navy, akan ware su. Ya ake ware su shine ya ce, to ku zo, ku ba ku gama ba. Amma ai ana wani abu da ke da daɗi. Kowane soja zai so a ce an yi fareti da shi, kamar convocation ne. Sai a ce amma ba ka haɗa shi da convocation, parade ne kawai. Ko yau in soja ya ga dama ana parade ma na girmamawa. Matsalar kwanan nan da ya je abin nan, ai an nuna hotunan sa ana mar parade din girmamawa, haka ne? So suna son wani ayi wannan parade, sai a ce to ku kuna shekara 5, za ku je ku yi passing out parade, amma ba ku gama ba, za ku tafi One, ku sojojin ƙasa, amin, sojojin ruwa, za ku je One, ku je a yi muku training na wata 6. In an gama, a can za a yi muku commissioning. Gun da kuke za a yi muku commissioning, a ba ku certificate. Unlike kuwa shi Maraɗin Daura yake cewa ai wa yake da suna Osinbajo ya ba su digiri. Yanzu kuma me yasa yake tambaya a ba su digiri? Akwai kun da na ya faɗa, ina da mintuna, ina da waye seconds ɗin a nan, ban son ɗau time ɗinku ne da na yi citing ɗinsu. Ya ce ai Osinbajo ya ba su digiri, amma after ya ce ai ko digiri ɗin su ma a ba su mana. Inda gaske ya gama, Osinbajo ya ba su digiri, me yasa yake neman digiri ɗin nasa? Kawai cewa aka ku zo ku zo ku haɗu a yi muku fareti.
Eh, to amma wato Cewa kake faretin gama wannan POP ɗin ba gamawa ba ne, sai an tafi wani.
Ba gamawa ba ne, sa ake suna aji huɗu, yan me suke da suna, yan Air Force da yan Navy. Sai ce ku je ku haɗu da yan aji 5, yan Army na wanda su suke na gaba da ku, ku yi fareti na gamawa.
Sai ku tafi
Sai ku tafi One, ku Navy. A lokacin a 2018 something happened.
Amma to Kaga barista, mutum ai ba zai je One ba sai ya gama NDA kenan, in shi Air Force ne.
Bai gama ba, bai gama ba, yan Navy bai gama ba. A shekara 5 ne.
Ya gama NDA, ya gama zaman NDA shekara 4.
Malam Bulama.
In bai gama wannan ba, ai ba zai je One ba. Kaman a ce in baka gama jami'a ba, ai ba
Yawwa, malam. Ai malam Bulama, daɗin ta shine na dama ga man Jafar zan yi discriminating din shi. Akwai a lot of things that is in common with us. Da muka gama biyu ki ai mun tafi law school. Ni dai Lagos na tafi. Kuma lokacin ba ai duk ko a unguwarmu barista ake ce mu. In na gama na saka status na yi abu, za a ce barista. Amma ba barista ba ne ni, in na je kotu kama ni za a yi.
Eh, amma kuma barista, ka gama BUK, ai ko baka je law school ba, wato ba za ka je BUK ba, za ka je law school ba sai ka gama BUK.
Haka ne tsarin
Mutum ba zai je One ba sai ya gama NDA ta abin nan kenan, Air Force ne ta Kaduna.
Ah, no, ba haka ba ne.
Ko kace ka ce One
Wato abinda Bulama
One ita ma ɓangaren NDA ce?
Na ai as far as they are concerned, su ɓangaren NDA suke.
Abin nan
Bangaren NDA ne. Training ake musu, in sun ji za a ce ku zo a lokacin musu ma kaman ai akwai abin nan, akwai wata kalmar da a wurin Malam Bulama, kai a wurin Malam Bulama na fara ji. Sorry, ina yin haka da hannu ba wai dan nuna ka ba. A wurin Malam Bulama na fara jinta. Shine kaman cadet, menene, akwai wannan da ake kiransu police, me rank na police ne? ASP ko? Akwai kuma akwai ASP, akwai kuma cadet ASP.
Naji.
To ai ni a wurin kai na fara ji. Kuma cadet ASP. So cadet ASP ai ba ASP ba ne. So kamar a ce ne kana within your training baka gama ba, an baka wani abu kamar na wucin gadi. 2018 ma ana musu wannan. Sai a ce to ku tafi One, amma an kun je One, tunda ba za ku sa kayan ɗalibai ba, za a ce ku saka na wucin gadi rank na midshipman, kamar soja mai anini ɗaya kenan na midshipman, ku saka kafin ku cika wata 6 a yi commissioning ɗinku. 2018 ana musu. To akwai wani abu da ya faru 2018 da aka musu wannan, suka tafi One. Seniors ɗinsu kenan, seniors ɗinsu wannan yaron Sai suka je sai suka yi buying job a sojan, an ce buying job, suka yi laifi. Sai ana sa ai court martial ɗinsu, a wani har sai aka court martial ɗinsu, sai suka rubuta petition to abu na mu fa ba military officers ba ne. Aka je aka ce, to ya za ka yi court martial ɗinsu, ba zama military officers ba. Ah, sun bar NDA sun zo nan, menene ake cewa suna menene, siraɗi ne, ba su tsallaka ba, ba su wuce ba. So in between suna nan, sai aka rasa me za musu, dole aka yafe musu saboda ba za a iya hukunta su ba. Sai aka ba da signal daga wannan shekaran 2018, duk yaron da zai tafi on as abin nan ba zai saka rank na midshipman ba, ba zai sa rank na midshipman ba, saboda in ya je can yayi laifi, kaga ba za a iya hukunta shi ba. So zai tafi ne a student na NDA. However, shi wannan yaron da yayi passing out, an gaya musu wannan, suna sani. Da yayi passing out, unlike abin da baban shi ya faɗa, ya ce ai sun masa walima. To be honest with you, ba walima ba ne. Abin da ya yi shine party aka masa. Amma daga ƙarshe na ga at wani time ne, bari duba muku minutes so that in kun je za ku samu sauƙin dubawa. At what minutes, ina ga na rubuta a minute, sai ya ce ai shi da kanshi ya ce ai ba party aka yi ba. Ya ce okay, at 20 second, 22 minutes 30 seconds, in kun duba former abun nan din.
Minti 22 da sakan 30.
Interview da kuka yi masa na baya, cewa ai da aka zo don party sai ya yi subul da baka. Shi ma raɗin daura party aka masa, yaron ya je yana ta rawa da uniform ɗin soja, sannan ya ɗauki cadet ɗan uwansa, juniorsa na ajin ƙasa da shi, ya sa shi ya zama masa orderly. Ba ko ake ba orderly ba, ai senior kawai saboda izza sai sa ya sa shi orderly. Ha, sai aka tura signal ana neman wani soja ne wannan abun, sai ba soja ba ne. Suka nemi establishment su na Navy, ba su san wannan ba. Aka turo signal, ai cadet ne, cadet ne eh. Sai aka turo musu signal, me ya faru, ya aka yi wannan cadet din ya zo? To kafin wannan laifin, barin ba ku dan wani abu nan very in 30 seconds. Suna cikin wannan training na POP da za a yi, ana rehearsal na POP da za su yi joining seniors ɗinsu su yi. Sai ya yi losing POP, ya tafi bai zo ba. Aka yi fire alarm. Na yi fire alarm, ana haka kawai za a hura alarm a ce ina sojoji, kowa ya taru a lissafa su. Ana yi a bariki, a every military establishment ko military schools ana yi. An yi fire alarm, ina
Ko a kan ma na NYSC ana yi ko?
Thank you so much. And duk wanda NYSC, in dai ba irin NYSC da su ma Jafar suka yi on adin ba, akwai in har da gaske ne mutum ya NYSC ya san fire alarm ana yi, za a zo a duba mutane. So an yi fire alarm, baya nan, bai je training ɗinsu ba, bai je rehearsal ɗin ba, baya nan. Nan ne sai Colonel Dodo ɗin ya yi charging ɗin shi. Sai aka yi charging ɗin shi, aka yi sa shi a guard room. Ce ina abin nan, ba sa nan, ba shi kadai ba ne aka sa su a guard room, cewa ba sa nan. While they are serving that punishment, sai aka ce to abin da za a musu shine, in that punishment sai aka ce za a musu abin da suke kira restriction. Ko kun yi wannan POP din, ku ba za ku tafi One ba, ba za ku, saboda za su je hutu sai su wuce One ɗin. To ba za ku wannan hutun ba sai an dawo daga hutun da ake kafin ku tafi One. While suna jiran wannan hutun shine aka turo signal, wani yaro ne kuma wannan sun yi POP ɗin, let me say parading, sun yi parading, ana jiran wannan, sai ga yaron ya, sai aka turo signal, wani yaro ne yake taka rawa har ya saka wani cadet yana mishi orderly. Aka ce ai ga yaron, sai ya ƙara buying wani sabon job, ya ƙara buying wani sabon wannan laifin. So bayan an yayi wannan sabon laifin ne shine aka je sai aka yi duba, aka ce to za a yi mishi abin da suke kira kamar repeat na shekara ɗaya. Ba shi kaɗai ba, da wasu za a musu repeat na shekara ɗaya. Yana jiran wannan repeat ɗin ne sai aka canja sabon commandant. Da sabon commandant ya zo, dokar su ta bayar duk commandant ya gana ma zai zo yi dossier review. In aka ce dossier, daga aji ɗaya zuwa aji 5, kaga ba maganar shi ake so a hana makaranta. Daga aji ɗaya zuwa aji 5 aka duba file ɗinsu, duk wanda yake da laifi da ya wuce guda biyar ya tafi. Mutum 53 aka kora, ba ajinsu ba, a cikin ajinsu da baban shi ma kan shi ya faɗa ce mutum 15 ne ko, but a wanda aka kora mutum 53 aka kora ko daga wani aji. NDA is a prestigious institution. Akwai wanda probably yan gwamnoni ne ko babu wanda ba a kora, babu wanda ba a kora ba a cikin waɗannan mutanen. In fact, in taƙaice muku, General Haladu former abin nan ne, former commandant ne na NDA. Ɗansa na cikinsa ya kore sa NDA saboda indiscipline.
A soja in ka zo ka, you forfeit some of your rights. Akwai dan wana da nace zan je.
Saboda lokaci ya fara hararar
na ga shi yasa nake ta gudu gudu.
Eh, dan ya haƙuri. Ina son mutane su gane abubuwan da kai magana ne kan ka ci gaba. Waɗanda suke rubuta cewa lokacin shi yayi, lokacin bai yi ba, dan ina tuna Maraɗin Daura mun bashi akalla minti 45, kuma mun fara shi 5 ne bayan lokaci. Muka duba a nan mintin mu kusan 30 kenan yanzu muna yi. Kuma mu kanmu in Allah yadda akwai tambayoyin da za mu masa, waɗansu tambayoyin da daga kuna rubutawa. So da awar da ku kuke yi shine cewa wato kafin zuwan shi Kanal Dodo NDA ma, shi yaron yana da charges guda shida. Sannan bayan ya zo akwai lokacin da aka yi kiran rajista, aka yi fire alarm, baya ciki. Da aka zo aka duba shi, yana cikin waɗanda ba su zo ba, yana ci ɗaya daga cikin laifuffukan shi. To kuma sannan aka zo
Baya ma makarantar ne, Malam Bulama, baya ma makarantar ne ba.
Eh, baya makaranta. Ai koma yana makarantar, in bai zo ba, tunda ba a bashi izinin zuwa yayi wani abin daban ba. Kaga a harkar soja, tunda harka ce wadda har ka zama general ma sai an baka pass zaka fita. To kaga mu irin wannan harkar ba za mu iya yin ta ba. To kaga sai kuma kuke zargin cewa bayan wannan kuma ya je ya yi walima, waliman da ko kuma party, kai kana kiran shi party, ka ce wannan na farko ba hirar ce kawai laifi ba, ya makala wannan mukamin da aka hana makalawa sai mutum ya je one, sannan kuma ya ma ɗau wani ƙaramin soja ya sa shi a bayan shi cewa mai tsaron shi ne, bayan kuma a harkar soja ba a wannan. To da dalilin wannan sai aka kama shi, aka ce aka tsare su, kuma aka ce za a yi masa, wato kamar za a sa shi ya maimaita aji. To akwai zarge-zargen da wanda ina so specifically kai addressing ɗinsu saboda kan lokaci yayi baka taɓa su ba. Abu na farko, shi wannan general da aka ce ya je ya samu a hotel, me zai je ya masa?
Yawa, na gode, Malam Bulama. Ina tabbatar maka, ni na karanta, ko in ce na saurari text da Colonel Dodo, babu wani abu irin wannan da ya faru da shi. In fact, text da shi baban ya tura bai da alaka da shi Maraɗin Daura, bai da alaka da ɗan. Wannan creation ne nashi ya faɗa. Hasali ma, thank God, akwai bakanin wannan yaron da shi Maraɗin Daura bai gaya muku ba, ɗansa ne shi ma na cikinsa. Ya gama makarantar lokacin Colonel Dodo na ciki. Prefect ne ma shi, saboda he is disciplined. Prefect ne shi, ya gama. Shi Maraɗin Daura bai gaya muku ba. When I know about this, na duba abin da he has been avoiding ma magana irin wannan. Yau officer ne shi ma, an neme shi ne ya yarda raka wannan abin da shi kafin ya abin nan ya zama soja.
To barista, kana cewa ba gaskiya ba ne, ba a ce ya je ga wani general ba, kuma babu wannan maganar kwata-kwata.
Ai bai ma da alaka da shi, sai bayan da aka kore shi ne aka hukunta shi. Ya mai akwai text da ya yi masa, shi yake cewa, amma shi na san cewa in ya samu zarafi, aka bashi, me ake cewa, aka bashi order ko aka bashi authority, zai kai kotu ma kansa ya yi cajin shi Maraɗin Daura, ya gani Allah da zai yi wannan, dan abin da ya yi masa abu ne wanda kowaye zai ɗaga masa hankali.
To barista, magana da shi mahaifin ne na cewa an ƙwace wayar yaron, an fasa wayar da a ciki yake recording waɗannan abubuwa, me za ku ce akan wannan?
Ai ina tabbatar maka, Malam Bulama, wa yake da suna, Colonel Dodo ko wane ne, babu wani wanda ya taɓa zuwa wai dan ya kara wani abu ya karɓi. Bai taɓa karɓan wayansa ko ya sa wani ya ce wai ya je ya abin nan mishi waya ba. Na gaya maka, cikin laifukan nan 10 fa da baban shi ya tabbatar fa, guda ɗaya ne fa da ya cajin ɗinsa. Kuma fire alarm aka yi. Kuma akwai, in fact, akwai commandant na NDA da wata rana ana ba mu labari, aboki na soja ne yake ban labari, ya je gidansu, gidan commandant cikin NDA din fa yake. Ya je gidan sai ya samu aka ya ji labarin ga ɗansa cikin gidan, kawai buga ma adjutant waya. "What nonsense, kaza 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 kaza." A buga fire alarm. Da bai koma ba, ya tafi. Wannan shekarun baya ne fa ya zo ya ce ɗansa ya tafi, inda an yi fire alarm ɗin nan baya nan. Kalmar AWOL ita ma a wajen Malam Bulan na fara ji.
To
Absence without leave. In ya fita, inda ya bar wannan ya tafi, ya ce ba zai yi abin nan ba, automatic ya tafi. Ɗansa ne na cikinsa ya gani ya ce a masa wannan. Ba sa tolerating indiscipline. In ɗan mutum ya abin nan, ya yi abu da ba daidai ba, ba su tolerating. Kuma ba hasali a wani abu.
Barista, Idan waɗannan laifuffuka guda 10 da kake zargin cewa shi yaron nan ya yi dalilin su aka kore su, in haka ne, me yasa aka ba wa shi wannan yaro gaskiya a Public Complaints Committee na National Assembly, har aka ba wa hukumar NDA odar cewa a dawo da yaran nan, ba su aikata laifin da ku ko kuma ba su yi abin kora ba? Me yasa suka samu gaskiya a National Assembly?
Ni ba Malam Nasiru ba ne, ban iya Hausa sosai ba, dan da na sauraron Inda Ranka, menene program ɗinsa. Amma na san ce an ce dokin mai baki ta yafi gudu, ko me ake cewa?
Ai ba da ga NDA suna da lauya, kaga sun fi kowa baki ai.
Yawa, sai su je sai su, amma yanzu what I am saying shine in suka zo su ya kamata su yi defending wannan. Kaga wannan daga NDA ne. Mu what we are here for shine mutuncin shi Dodo da aka ci, aka zaluntarsa, da aka faɗi wannan in a very unfair way, shine muka zo mu debunking, mu faɗa positioning, but amma abubuwan da ke kotu musamman abubuwa ne wanda mu mun sani, Malam Bulama, mun sani fa cewa in an zo ana appeal a wannan case, in sun yi appeal za su je su
je magana appeal, barista, ta tabbata kenan. Na san zaka sani in akwai maganar gaskiya ne National Assembly sun ce ba a kori yaron nan da sauran bisa ka'ida ba, saboda haka a maida su kenan.
No, wallahi Malam Bulama, I avoid anything that has to do with
Ai ba na so kai avoiding, barista, tunda ai da
Ah, no, saboda in sun yi, ah, no, in na yi wannan na tsallake me duty dina na menene in ai you are a very wonderful abin nan, kafin ka gudu ka bar mu, you are a very wonderful practitioner. So in ka je kotu za a ce, "Are you doing your case and the other person's case?" So ko a issue ne, case ne wannan nasu da
Amma dai barista, wannan dai relevant fact ne, saboda ga abin da magana koran yaron nan muke, kun faɗi duk dalilan nan, kun kai duk dalilan nan gaban National Assembly, ko waɗanda abin ya shafa sun kai, amma daga ƙarshe da alama National Assembly ta ce ba a bi ka'ida ba. Haka kuma aka je Federal High Court, babbar kotun jiha, su ma suka ce ba a bi ka'ida ba, bai yi laifin kora ba, a da shi kamar yadda uban ya yi zargi. In waɗannan abubuwan biyu sun faru, ina ganin ka tabbatar mana me yasa kuma to haka ta faru a kotu, tunda da akwai laifuffukan nan guda 10 da kuka lissafa, ya kamata a ce an kai su National Assembly, ya kamata a ce an kai wa kotu, kuma regulations ɗin nan da kuke faɗa na NDA za a kai wa kotu, zai zama hujja a gaban kotu, za a yi tendering ɗinsu certified true copies. In kuma ma kila regulations ne, kaga ba a buƙatar certification. Kuma in NDA tana da doka, regulation ɗinta a gaban kotu, wannan dokar doka ce akan kotu ma. Kaga me yasa to ita kotu ta ce ba a bi ka'ida ba, ta ce a dawo da shi, sannan
Bari fara, sorry, sorry, quickly, saboda in saving time ne. A National Assembly na saurari Maraɗin Daura, I think I noted that too. Ya ce ai National Assembly sun ce menene, ba bi abin nan, an yi punishing. Farko ya ce wai yayi laifin, farko ya ce laifin da aka duba laifi uku, three and half offenses yayi. Ni ban taba jin half offense ba sai a wajen shi mai girma Maraɗin Daura. Ban taba jin half offense ba sai a wajen shi. Daga baya sai ya ce ai kuma 10 offenses da aka ce ya masa duka duka ai an yi punishing ɗinsa. Ina ga Malam Jafar ya yi following ina dan he nodded, if I remember at that time. Na ce a lokacin, duk lokacin da yake bayanin ya doziya take, duk lokacin da aka ma hukunci, ba wai ba a yi punishing ɗinka ba ne, no. In an yi sai a ce an yi punishing ɗinka na ɗaya, an yi punishing ɗinka na biyu, an yi punishing ɗinka na uku. Shi gaba ɗaya harkar soja is a regimental system. Once you are in this
Kamar query ne a yanda ma'aikatan gwamnati ke tsarin su.
Na go kamar query ne, a buga ma query na ɗaya,
buga ma. In dai aka baka query, maybe aka ce ka yi laifi kaza, aka tuhume ka da kaza, ko ka amsa wannan laifin an wuce, ka dawo aiki lafiya lau, sunan shi query.
Eh, to amma kaga su a harkar soja ai in aka baka, wato har hukunta ga za a yi, ce misali a ce an sa ka a guard room na kwana ɗaya, to kuma sai a rubuta a file ɗinka cewa ka yi abu kaza, an maka, an yi cajin ɗinka, kuma an maka hukunci kaza.
Wato da wani soja yana mun magana, ce min yayi, ya ce zai wahala ka ga abin nan, inda aka ce a dossier review ɗin nan, sai ka ga mutane da yawa an same su da laifi. Wani zubin ana ɗauke kai. To amma da sojan yake min bayani, ya ce wato babu abin da ya hasala su, su tsarin su na NDA ba wanda ba sa kora. In dai mutum ya laifi, ba sani ba sabo. Akwai wato shugaban ma da aka taɓa yi, kamar yadda ya faɗa, da ya taɓa korar ɗansa daga
A'a, ni ma ina da aboki da aka kora a NDA.
To Ni ma ina da
Duk muna da shi, Malam Bulama, ni abokai ne ni.
Amma barista ba abin da ba ku yi addressing ba National Assembly ne
Bari ka ji, Bulama. So abin da yake magana akan wannan case ɗin, shi sojan abin da yake magana ya ce babu abin da ya hasala institution ɗin da har aka kai ta ƙara gaban National Assembly. Sabon commander ya ce, "Ah, kan me ake kai ƙara? Waye ba a kora? Waye in yi laifi ba a hukunta shi?" Sai suka ce to a zo ma a sake review, a yi review a gani. To da aka yi wannan review din shine aka gani duk aka ga laifin ce a wannan ai tunda ma akwai ya kai an ba shi query, ko kuma ban san yadda suke faɗa a jargon ɗin nasu ba. An yi dai booking shi sau wajen guda sau shida. So kaga kenan dole.
So 10 ba 10, Malam Jafar.
Sau 10 ko yawwa.
Kaga ma Jafar, idan ya kai ƙara ne aka ce a yi review, kaga ya zama revenge review kenan.
To haka, to wato daman kafa aka ɗaga wata ka fahimta?
No ba, Malam Jafar, su fa wannan karar da aka kai fa san da ba aka kore shi ne fa suka kai karar nan.
Shine ni ma abin da na fahimta
ke. Ba wai kai karan ba na kai wannan, no, san da aka yi koran ne. Kuma akwai abin da nake son da ƙara tabbatarwa, because one thing I want to restrict myself around this issue. Na farko tukunna, shi ya tabbatar cewa ai da aka je National Assembly sun ce ai duk laifin da yayi an hukunta shi. An hukunta shi, saboda haka me yasa za a ƙara hukunta shi? No, su a nasu shine once you are in discipline, once they see that you cannot obey the order, you go, you go kawai shine. In an zo ka cika guda biyar ɗin nan ka tafi. Kuma a wannan hukunce hukuncen fa da aka yi, wato Malam Bulama, abubuwan da abin menene hukuncin da wa yake da suna Dodo yake iya bayarwa, abin nan shine ya iya baka restriction na sati 2. Duk abin da ya wuce wannan bai isa ba fa. Abin nan din ne suka yi, wataƙila abin da ya bayar daga baya shine sun taimai wannan saƙon a taimaka. Shi fa mara ɗin da wurin da ya magana shine yayi text yake cewa a taimaka, yaro yayi laifi, a taimaka. Amma wai mutumin da kai wa text kana neman ya taimaka wa ɗanka, ka sa ɗan ya mai text, ni ne wane ɗan wane, baba na ce ma magana dan Allah ka taimaka. Mutumin da kace ba an san shi ne har an ce a je hotel ya haɗu da abin nan. Akwai wata tambaya da Malam Bula mai wanda na ta burge ni, ya ce menene ya sa har ya gane shi Maraɗin Daura ya gane cewa wannan mutumin da aka ce assuming an ce ya je hotel, ai fasikanci ake son a yi da shi, ban san faɗan kalmar ko I have to say sha sodomy ko luwaɗi ake son a yi da shi. Tambayar da aka ma shi, yana soja ne ko a shi ma abubuwan da yake kenan? Kaga ina girmama shi, bai kamata in faɗi abubuwan da kake kenan da zaka yi zananin an ce wane ya je kaza shine har kuma wannan abun bai faru ba, creation ne nashi. Wallahi da suka same ni da wannan magana, Malam Bulama, first thing I told them shine, look, wannan ai duk wanda ya gani ya san cewa wannan kawai surutai ne da ya kawo nashi na kanshi, ba wani mai hankali zai ɗauki wannan magana. Can da na hau Twitter sai na duba, sai na ga wani blog an saka mutane na Allah ya tona asirin su. Sai na ce a kuna ji, tsaya tsaya, dole mu je mu yi magana kan wannan, saboda mutane suna son negativity. Wannan bawan Allah has a clear record a harkar soja. And yana, he's one of the finest officers da ake da shi a nasu set din. He's one of the finest officers a ƙasar nan a yanzu. Amma wani ya zo shi kawai saboda yana tunanin ɗansa is drawn, bai kuma da control na ɗan, duk abin da ya faɗa a nan wajen sai dai ce ɗana ne ya gaya mun, ai su yaran suka faɗa. Na makin ɗinsu kusan four instances da aka tambaye shi, sai an tambaye shi duk lokacin da aka faɗi wannan, Malam Bulama, you are a lawyer, an faɗa ba sai ya ce hearsay ba kuma hearsay kenan ko? Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ja'akum fasiqun
Bari mu ba wa barista, bari mu ba wa Nasiru Salisu Zango da Jafar Jafar dama, ban san ko suna da wasu tambayoyi ba. Jafar.
Na'am.
Yawa, ina da tambayoyi da nake so na yi, duk da cewa na
Allah Malam Hussein, na ji kana cewa Jafar malam dalili na, dan Allah kar ka cewa Nasiru malam dalili na. Ka kira shi da Nasiru Garo. Yawwa.
Ban gane ba.
Haba malam.
A kira shi Nasirin shi MT ba
na. Na makara
saboda na bai. Tunda ka ba da oda na bi.
Yawwa, yalla bai yayi, kaga dan sanda ne ai yalla bai.
Na ina ji sa.
Yau wani tambayar da nake so na yi, ban sani ba ko ƴan uwana sun yi a baya kafin na shigo, tunda na samu matsala ta network.
Da farko akwai kamar an je majalisa, kuma majalisa ta kirawo ku, ta ba wa kowane ɓangare fair hearing, an ji daga kowane ɓangare. A gaban majalisa, majalisa ta yadda cewa akwai kuskure ko kuma rashin adalci wajen korar waɗannan yaran. Sannan kuma na ga bidiyon da majalisa ta yi wannan zaman. An bi dalla-dalla laifuffukan gaba ɗaya wajen guda 10, an haɗe su. An karanta littafin ita NDA wanda yake nuna cewa waɗannan laifuffukan ba su kai a kori mutum ba. Don haka majalisa ta ce korar da aka yi wa wannan yaron, an kore shi ba bisa ka'ida ba. Haka majalisa ta ce. Sai majalisa ta yi umarni cewa a mayar da yaron. Me yasa ba ku mai da shi ba?
Yau, Malam Nasiru, tabbas.
Tambaya ta ta farko.
Sorry, na ce maka malam against order. To, amma dole faɗa malam.
Ba matsala, ka wannan.
Na'am, ina ji na biyu so that address ɗin sa tare.
Yawa, tambaya ta ta biyu kuma da nake so na yi. Kun kori yaron nan ne bayan ya zo ya yi passing out. Idan har kun san da waɗannan laifuffukan, me yasa za ku hukunta shi kawai akan laifin da bayan ya yi passing out, ya yi fareti na passing out, wanda yake nuna cewa ya gama makaranta? Me yasa za a kore shi bayan ya gama makaranta? Na biyu kenan. Abu na uku kuma da nake ganin shi kuma zan so a ce kun tausasa a matsayinku na bil'adama shine, me yasa idan ba kwa so yaron nan ya zama soja, ba za ku ba shi takardarsa ta digiri ba da ya shekara 4 ya samu digiri? Me yasa ba za ku ba shi takardarsa ta digiri ba, alabashi ku ce kun cire shi, yanzu ba soja ba ne, amma dai yayi digiri? Waɗannan tambayoyin guda uku nake so ka
Yawa, na farko duka farko bugu ɗaya da zan musu, ma Nasiru, shine na farko ka gani a nan na faɗa daga farko cewa ina representing su family na Dodo ne. So kaga maganan
Ba lauyan NDA ba ne, Nasiru.
Yawa, so ba lawyer NDA ba ne. So kaga wannan su maybe su ne suke in the right position su answer. Amma ina son a ɗan yi tsokaci akan wasu abubuwa da aka yi raising. Na farko, maganan cewa duk an karanta su laifuffukan, an ce ba laifuffuka ba ne da suka kai kora. Wato Malam Nasiru, da waya ma in an kama ka da shi a NDA kora ce ita kanta. Akwai laifuffukan da suke akan Eh, ina zo, Malam Nasiru, sorry,
akwai kundi. bari akwai kundi fa kowanne
zama za ka gane na zo ƙarshe. No, abin da yake kana ji, man Nasiru, shine na farko akwai laifukan da akan kansu tilo in sun tsaya za su iya sa akwai mutum. Sannan akwai kuma laifukan da ƙananu ne, idan aka yi dossier review, wato dossier review kamar shine a yi duba file ɗinka, shine za a ce in mutum duk ya yi laifi, duk ƙanƙantar laifin, har ya kai ga an yi cajin ɗin shi ko an kai shi abin da za a je a sa file ɗin shi, ran kaza ga watan kaza an ba shi hukuncin kar ya fita makaranta na sati 2 misali, sai a aje a sa a file ɗinsa. Idan wayannan suka yi piling up a dokansu suka kai guda biyar, to duk wanda yake da wannan laifin za a kore shi, ko da laifukan a kan kansu ba su kai kora ba, kora ce, ma'ana he's indiscipline har ya yi laifuffuka biyar. Ka gane nufi na man nasu?
Barista, ina zuwa. Eh, minti ɗaya. To ai majalisa an yi wannan abin warihan warihan. Akwai bidiyo ɗin, in kana so ni ina da shi, zan iya tura maka. Duk waɗannan abubuwan an lissafa laifuffukan da suka yi, an karanta dossier ɗin, kuma a gaban su sojojin da suka je majalisar, a gaban kwamandan ɗin, cewa an kowa a zaman da aka yi ya yarda cewa waɗannan laifuffukan ba su kai a kori yaran ba idan aka yi la'akari da kundin tsarin wannan makaranta. Don haka ne ma ai majalisa ta ce bai kamata a kore su ba, ba wani dalili ba ne, saboda an duba laifuffukan da suka yi, an ga cewa bai kai kora ba, an kore su ba bisa ka'ida ba. Don haka zancen dossier da koma menene dai ba su kai a kore su ba. Amma sai aka yi kamar abin da in har ya tabbata aka yi riga malam masallaci aka kore su. Ganin ya kamata su sojoji su bi umarnin majalisa tunda yanzu tsarin demokuraɗiyya ake yi.
Sorry, Malam Nasiru, ina son ɗan shigo quickly saboda ina tsoron kar lokacin ya abin nan tafi. Wato Malam Nasiru, abin da yake akwai shine ni ina da alaka sosai da sojoji, ko yanzu a NDA din ina da ƴan uwa da abokan arziki da sun fi biyar ko 10 ko fiye da haka ma a ciki wanda na sani. So ina da close relationship da su, wanda abin da yake shine dokar su ce in dai kai wannan da laifuka uku ne.
Laifuka kamar da na faɗa daga baya wanda akan kansu kora ne. Da idan mutum ma irin laifuka kamar sata, wani na gama ya ce nan da aka kama mutum ya yi sata, ba ma ya jira a yi disgracing ɗinsa, saboda in an kore shi sai a yi disgracing ɗinsa. Ba ya ji a disgrace ɗinsa. In an kama shi da sata, aka yi cajin ɗin shi da sata, tattara kayansa zai yi dare ya fita, ya tafi kawai. Sannan barin ba da misali, Malam Jafar, na faɗa daga farko, barin koma kan Malam Bulama. Malam Bulama, sorry, quickly quickly. Lokacin da muke BUK, idan Malam Emar Sa'ad ya kama mutum da exam malpractice, lokacin nasa akwai abin da ake cewa in Malam Emar Sa'ad professor yanzu ya kama ka, to ka tattara kayanka ka bar BUK, because duk daren daɗewa kana zuwa Senate ka tafi. To situation da ake ciki a yanzu shine wai ana zargin kamar Malam Emar Sa'ad ne shi ya ce shi ne yanzu ake kallon kamar shi Senate ne ta kore mutum misali, sai a ce wai shi kuma ya gyara. So kuma in har da wannan laifin, tafiya ce za a tafi. Sannan kuma in aka tara waɗannan laifukan, sai dai in ba duba dossier ba, amma in dai an duba za a tafi. Sannan na biyu, akwai abin da na faɗa daga farko wanda Malam Nasir ya wuce bai ji shi ba. Na yi wannan shimfiɗan cewa shi fa wannan bawan Allah da ake magana bai baka makaranta ba. Allah bai gama ba, shekara 4 ake, shekara 5 ake, huɗu yayi aka musu POP POP aka Passing out parade ba signature na gama ba ne.
Za mu
Akwai abu uku da ake yin signifying gama a NDA, wato Malam Nasiru. Akwai abin da suke kira CPOP misali, sannan bayan POP za a Presidential Commission ne, sannan za a baka parchment, abu na yi parchment of commission, kamar certificate ne na commission. Kamar mu da muka yi call ba, na tabbata Malam Bulama an je an mika mishi dan scroll ɗin da ake bayarwa. Za a sa maka call to bar certificate ɗinka da qualifying certificate ɗinka. In baka da wannan ka je kotu, ko ka je kotu, you are an impersonator. Ko ba haka ba, Malam Bulama? Mutum is an impersonator, haka ne?
Haka.
So muna da irin wannan abubuwan. I'm sure shi yasa nake referring shi Malam
Shi ba an masa POP ba, Malam barista, kuma Osibanjo ya
Yawwa, kamar mutum ne aka ce ya tafi daga BUK ya tafi law school, sai ya je law school, ya tafi law school, sai ya sa kayan sojoji, ya ta, I mean, kayan lauyoyi, ya taka rawa, ya ce ai an sallame ni, na zama abin nan, ya buga laifuka da akan wannan za a iya koransa a law school. Shine wannan ba Allah yayi.
Dole barista mu saka aya a nan, sai dai in edita yana da wata tambaya. Amma a dai taƙaice, barista Hussaini Hussaini yana wakiltar iyalan shi Kanal Dodo ne. Kuma abin da ya fara gaya mana shine wato cewa Kanal Dodo mutumin kirki ne, amma sojoji yana gaba-gaba wajen wato tabbatar da cewa an yi daidai. Kuma shi ya sa ma har aka ba shi discipline master, wato bulaliyar ita NDA din. Abu na biyu da ya bayani shine cewa shi fa a NDA din ma wajen na shida ne ko na bakwai, saboda shi discipline master ne, kamar discipline master ne a sakandare. Saboda haka ba shi yake da ikon kora ba, kuma ba shi ya kori shi wannan bawan Allah ba. Bal ma ka ce lokacin da ya zo NDA tuntuni shi wannan bawan Allah da muke magana yana da laifuffuka guda shida kamar yadda ka yi da'awa. Kuma wato shi dai a ƙarƙashin Dodo laifi ɗaya aka taɓa cazan shi da shi, shine na cewa an buga wato fire alarm cewa su fito a ƙirga su, da aka fito shi ba a same shi ba, babu su, da aka kira sunan shi bai ansa ba. Kuma ka yi magana cewa wato magana cewa an ce je ga wani general a hotel ba gaskiya ne. Ka kuma ce maganar wato maganar abin da ya faru a majalisa da abin da ya faru a kotu, wanda yana da matuƙar muhimmanci saboda ɓangarori biyu ne suke da'awa kowanne, to amma ɓangare ɗaya yana da hukunci har guda biyu. Ka ce kai ba lauyan NDA ba ne, kana ganin lauyoyin su zo su yi bayani zai fi. Kuma gaskiya ne, ba za mu ɗaura ma nauyin wannan ba tun da kai ba lauyan NDA ba ne. Amma mun yi magana a baya cewa lauyan NDA ya tuntuɓe mu wancan makon cewa yana so ya shigo, mun kuma buɗe masa ƙofa amma bai shigo ba. Kuma gaskiya hukumar NDA suna da su tambayoyi su ansa na maganar wato abin da ya faru a majalisa da kotu, ya aka yi idan har sun bi ka'ida kotu ta yi hukunci a kansu kuma ta ce ba su da gaskiya, sannan majalisa ta yi hukunci a kansu ta ce ba su da gaskiya. Amma kai barista, na tabbatar da waɗanda suka wakilto ka za su yarda cewa ka yi iya aikinka na ƙoƙarin wato wayar da kan mutane, aƙalla ma kawai a san cewa Dodo ba shi ba ne shugaban wannan makaranta, baya iya kora. Wani abu ne wanda mai yiwuwa waɗansu in suka ji za su gane, ko da wato mu gane akwai bambanci abu guda biyu.
Akwai bambanci tsakanin hukuncin da NDA ta yi na cewa korar yaron nan ba a bi ka'ida ba, ta ce a dawo da shi. In an yi wannan ta tabbata yaron yana da gaskiya a wannan, ba wannan yake kuma nufin cewa shi Kanal Dodo ya yi abin da aka zarge shi ba. Abubuwa ne kowanne biyu daban-daban, kuma ya kamata mutane mu bambance. Kuma kamar yadda barista ya faɗa wancan lokacin, na tambayi shi mahaifin da aka ce ya je otal, ta yaya kasancewa ga abin da ake so a yi? Ya ce kawai saboda experience ɗin shi ya wato ya zargi cewa abin da zai faru kenan. Na ce to kai tsohon soja ne ko ya kai ka sani? Ya ce eh, na dai da sani. Saboda haka ba wai ko Dodo ya faɗa ne ko wani abu mai kama da wannan ba, wanda a matsayin shi na ɗan adam ya kamata mu masa adalci. Ko mu aka yi wa irin wannan zargin, za mu so mu kare kanmu. Kuma ba cewa nake ba gaskiya ne ko gaskiya ne ba, magana ce ta cewa dukkanmu mu kalli kanmu, in mu aka yi wa mu ma za mu so mu kare kanmu, kuma za mu so a ga akwai hujja mai ƙarfi kafin a tabbatar mana cewa mun yi wannan ko ba mu yi ba. Kuma za mu ci gaba da bibiyar maganar idan majalisa ta dawo da shi, idan kotu ta dawo da shi, to me yasa ita NDA ta ki dawowa da shi? Edita, ban san ko kana da wani tsokaci ko tambaya ta ƙarshe ba kafin barista ya tafi.
A'a, ban da gaskiya.
Barista, kamar yadda muka ba mahaifin can dama, za mu baka dama a minti 1 in kana da wani sako na ƙarshe da za ka gabatar.
Yawa, na farko suna na ƙarshe shine shi ina kira ga shi Maraɗin Daura ya duba kanshi a matsayin uba, kuma uban ya zama nagari, ya ji tsoron Allah akan abubuwan da zai faɗa, musamman wanda zai kai ga wato martaban wasu ko mutuncin ya buƙaci maybe su mai wata taimako ko wani abun nan, ko kuma yana ya sa rai akan su ɗan Katsina ne, don ɗansa ko da bai da discipline a bar shi ya zama soja. Kuma aikin soja kamar ai yana da wanda ya zama sojan, in ya ce aikin soja mutum baya zama sai an yi lalata da shi ko wani abu, har da ciwo wannan mutuncin, ya ji tsoron Allah akan wannan. Kuma kan cewa ya ziga shi Dodo, ya ziga commandant ya yi doziya biyu, ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Duk wannan abubuwa ne na zalunci, kuma ya zalunce shi. Ya roƙi gafara, sannan kuma ya ji tsoron Allah akan abin da yake faɗa. Ya yi raising issue na cewa an fasa waya. Kowannen mu ya sani cewa inda gaske ne an fasa wayan bawan Allah nan, duk wani call record da aka yi za a iya zuwa a retrieving din shi inda gaske. Duk wannan issue fa ba a taba kawo shi a kotu ba, ba taba kawo shi a bai taba kawo shi a majalisa ba. Yau ne da ya zo nan ya yake attractive to the public, sai aka kawo magana ai akwai harkar kaza da kaza dan ai wannan. Da aka rubuta petition one div cewa aka yi ai an tsane shi ne saboda ya zo daga Daura, kuma shugaban kasa Buhari a wannan lokacin da yake mulki dan Daura ne. Kafin an tsane shi ne dan shugaban kasa. That allegation was raised. An da aka kai da aka kai wannan da ya kai wannan petition ne shi ya ki zuwa. Duk wannan rashin adalci ne, tsakani da Allah rashin adalci ne. Kuma to be honest, wani abu da ba hannun shi, bai kai ma yayi wani abu ba, Dodo bai kai wani abu ba. In zai iya, ya je ya bi wanda za su iya taimaka mara, amma ya zo yana zaluntan wanda yake ganin karamar danga ne mai daɗin tsallaka, ko dan ba zai iya kare kanshi ba, zalunci ne. Kuma ya zalunci mutane da yawa, kuma ya nemi gafarar Allah, kuma ya san ya zai abin nan ya solve wannan problem.
Muna matuƙar godiya, barista, Allah ya saka da alkhairi. Abin nan, su yan NDA in suna da sha'awar zuwa su ma muna nan muna jiran su su zo su yi mana bayani me yasa ba su bi hukuncin kotu da na majalisa ba. Muna matuƙar godiya, barista, sai lokaci na gaba insha Allah. To edita, lokacinmu ya ja sosai, saboda haka sai mu rankaya da sauran maudu'anmu. Nasiru, wato mu fara da matsalan nan, kila mu abin nan ɗinta, tunda akwai manyan matsaloli ne guda uku duk wanda suka shafi al'umma. In baka manta ba Nasiru, in ka zo makonni 3 4 da suka wuce, edita sai da ya ce ai lokacin da aka je majalisa aka fara maganar zanga-zanga akwai maganar ƙarin kuɗin man fetur. Wallahi Nasiru, saura kada in ce ban yadda ba. Wace irin hankalin? To kwatsam kawai sai muka ji cewa an ƙara farashi. Ka san wato Nasiru, wani abu da yake bani mamaki, lokacin Jonathan da za a yi ƙarin nan, kwamiti ya kafa na edita, suka dinga bi geopolitical zone duka, wato da manya-manyan garuruwa, suna tara manya don su wayar musu kai me yasa yake so ya cire farashin, ya cire tallafin mai. A hakan muka yi mummunar zanga-zanga wanda Buhari yana ciki, Tinubu da shi aka yi zanga-zangar, gwamnonin APC na yanzu da wanda suka gama da su aka yi zanga-zangar. Amma kuma yanzu ba mu ma kai yi mana ma bayanin me yasa za a cire ba. In baka manta ba, edita, ɗaya daga cikin Nasiru abin da ya raba mu da Buhari a Disamban 2015 shine cewa da ya tashi ma cire tallafin yana London aka cire, to shi ma Tinubu yana China yake cirewa.
Haka. Haka.
Edita, me za ka ce?
To, abu ne dai da wato ba daɗi abin nan, dukan yayi yawa gaskiya. Yanzu ko na kan ma ba za a iya karewa ba. Da an ce duka yayi yawa na ka ake iya karewa. Yanzu ana cikin kare dukan na ka sai aka ƙara ƙaruwar dukan again.
A edita, ana cikin kare na ka sai aka sa ma ankwa.
To sai aka samu ankwa aka ɗaura hannun, haka ne. To wannan ƙarin da aka yi kaman ankwar aka sa wa jama'a, dama akwai wato ƙangin rayuwa da ake fama da shi. Kuma ni dai gaskiya ban gane hikimar wannan ƙare-ƙaren ba. Ni dai ban san, a fahimtata, ban san ta ya za a ciyar da tattalin arzikin ƙasa gaba ba. A yayin da shi kuma micro economy, wato abin nan shi ƙasa a ƙasa, shi wahala irin hauhawar farashi suna ta ana ta fama da su, ka gane, wato tsadar abun nan kayayyakin
Dala tana ta ƙara tashi, naira na ta ƙara
da waye. To sai nake tunanin, to ta ina za a daidaita tattalin arzikin ƙasa ana ta ƙirƙirar waɗannan abubuwan, daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, kuma kuɗin an tara, Bulama, wallahi tallahi babu abin in dai ka ce wai talaka ba ta tallafin buƙata, wato abun ba abin tallafin mai zaka taimaka masa ba. To duk wata hanya da ka biyo na ka taimaka masa, wallahi tallahi ba zai je wajen shi ba. Yanzu ba rabon shinkafa ake ba, kaza kaza kaza. Wallahi ko su 'yan siyasar ba su isa su ciyar da danginsu, iya danginsu kawai su kaɗai su ciyar da danginsu, a ce sun cire yunwa a danginsu kaf, duk wanda yake da alaƙa da wani ɗan siyasa ya daina yunwa, wallahi ba su iya ba. Iya danginsu kawai, ka ce wannan shinkafar da aka kawo, misali wacce aka kawo Kano, a ce to dukkan wanda suke kwamiti da waye da waye, duk wanda yake da alaƙa da surukansu je su ba su. Wallahi Bulama, ba ta 'yan kwanaki an dawo gidan jiya. So kaga ana ganin cewa wato janye tallafi da aka yi an samu shinkafa. Ina shinkafar take zuwa? Shi wanda bai samu wannan shinkafa ba fa, kuma ka je ka ƙara ya samu ƙarin kuɗin.
Wanda ya samu ma, edita, in ka bashi shinkafa buhu ɗaya ya cinye ta a wata ɗaya ko biyu, sai a yaya daga nan?
Sai a yaya.
Ai kuɗi
Kuma fa, edita Nasiru, to kan ka shigo Nasiru, akwai wani abu da nake so ka ɗan duba mana, Nasiru. Yanzu ƙungiyar NLC ta ce za ta yi zanga-zanga ko?
Yes.
Nasiru, za a fa yi zanga-zanga ne akan cewa a mai da farashin man fetur inda yake lokacin da aka yi wancan zanga-zangar.
Ko? To, ikon Allah.
Eh? Zanga-zanga za a yi akan a mai da farashin man fetur zuwa inda yake lokacin da aka yi zanga-zangar 1 ga watan Agusta.
Naji.
Nasiru, me za ka ce? Saboda ni sai in ga ko a fim ba za a dinga wannan abubuwan ba.
To, gaskiya kaga shugabannin Najeriya gaskiya ba wai Tinubu kawai ba. Kusan mafi akasarinsu sun raina 'yan Najeriya. Domin idan ka ɗauko tun daga farkon lokacin da Buhari ya ƙara kuɗin, za ka ga ba wani alamar nadama ko alamar tausasawa ko tausayi da ya nuna, kawai ya ce ya cire. Yanzu lokacin ranar da aka ƙaddamar da shugaba Tinubu zai ayyana cewa an cire tallafi gaba ɗaya, shi ma kawai ayyanawa ya ba tare da bai ma lokacin ma ko gwamnatin ba a kafa ba, ya ce kawai ya janye. Banda wannan, duk waɗansu manufofi da tsare-tsare da ake yi, za ka ga kawai ana yin su ne gaba gaɗi. Wani abin ma ya kamata a ce sai an kai majalisa.
Duk da cewa majalisar mafi akasarin su ma ta zama majalisar amshin shata, ba kasafai suke yin abin da ya kamata a ce su ne na majalisa ba. To amma dai duk da haka dai ya kamata a ce duk lalacewa a ce akwai abubuwan da sai an kai su majalisa, amma ba a kaiwa. In ka kalli ya zanga-zangar da aka yi kwanakin baya ɗin nan, wanda an kakkama mutane har yanzu kulle, za ka ga wannan zanga-zanga kusan bata amfana komai ba, domin babu wani abu da gwamnati ta shirya ta canza. Sannan in ka kalle ta zaka ga bayan zanga-zangar ne fa kuma yanzu kuma aka zo aka ƙara farashin man fetur. Ni da tattalin arziki ba Bulama, sai nake ganin fetur ɗin nan fa in dai ana so talaka ji daɗi, so ake a warware wa talaka matsalarsa, so ake a warware wa talaka a cire masa kitse daga wuta. Na farko mu muke da fetur, Najeriya ita ke da fetur ɗin nan. Sannan ga matata muna da ita ta Dangote. Me zai hana tun da wani yanayi muka shiga na yunwa da fatara da tashin hankali, me zai hana a riƙa ware wani fetur na Najeriya ne, namu ne fa. Mu haƙo a ba wa Dangote a ce in gwata ce mana ka kashe kaza ka tace, gwamnati ta biya shi kuɗin ladan ta, ko kuma a'a gwamnati ta bashi fetur ɗin akan yadda zai iya siyarwa farashi mafi ƙanƙanta ga al'umma, shi kuma ya tace ya ci ribar kaza ya siyar a wadata shi. Alabashi in ma so ake a cimma wata manufa ta tattalin arziki, a bari a gama wadata wannan matsalar, alabashi sai kuma a fito da waccan matsala. Amma yanzu in ka kula Bulama, matsalar man fetur, fatara, tsadar shinkafa, ɗazun nan aka zo aka ajiye min shinkafa yar gida fa, yar wacce ake a Najeriya, abin da ake sai da ita naira 80,000 da wani abu. So idan ka ɗauki albashi, duk da wannan ƙarin albashi da aka yi, in wasu sun fara gani,
Ai ba a fara karɓa ba, a fara biya ba, Nasiru.
Ka Bulama, ko da an fara ganin albashin, zaka ga ƙaramin ma'aikaci dai wanda ike ko da ya kai assistant director ko director ma, zaka ga idan ya sayi buhun shinkafa a cikin albashinsa, to billahi lazi saura raguwa kawai. In dai ba kuma yana da wata hanya ba ne, ko yana sana'a, ko yana haɗawa da tuƙin tsaye, ko wani abu makamancin haka a gurin aikin. Amma duk mun san cewa ba mutum in ba wasu zaɓaɓɓun ma'aikatu na gwamnatin tarayya da ake hankaɗa musu kuɗi na babu gaira babu dalili ba, babu wanda zai ce albashinsa a yanzu yana isarsa. Shi yasa zaka ga mafi akasarin mutane sun zama almajirai. Bara ma wacce baka zata, wallahi Bulama, ita ake yi. Ɗazu wani mutum da imin wata bara, abin ya ɗaure min kai, na tafi ina tunani a rayuwata. Ina hanya za ni ofis, sai na ga wani mutum a mota, shi ma Hilux ta wata ma'aikatar gwamnatin tarayya, yana ciki yana shan AC. Sai na ga yayi min, ya ɗaga min hannu. Sai ni ma na ɗaga masa hannu a tunanina ko ya gane ni ne, ni ne ban gane shi ba. Muka tau hanya, sai na ga yana ta min fitila, jaguri na tsaya. Sai ya fito daga cikin motar, ni na fito, muka gaisa, ni ban gane shi ba, ban san shi ba. Sai muka ce, "Site zaka je ne?" Sai na ce, "Eh." Sai ce, "Ai ka gani a nan nake aiki." Ga tambarin gurin aikinsa nan, wata hukuma ce ta gwamnatin tarayya babba. Sai ce, "Alhaji, ai wani abu zaka bani ba labari." Na ce, "Wallahi ka gani ban to da ko sisi ba, wallahi ba da kashi." Ya ce, "A'a dai duba dai." Haka muka rabu, saboda ya bani da kashi ɗin, kuma kaga ka tare na hanya, ai ba zan ce maka kawo account ɗinka in sama ba. To Mai aiki kenan.
kuma ga ka cikin AC.
Eh, gashi a cikin AC. To haka dai muka rabu da shi. To nan Bulama, in ka ji yanzu salon bara da aka fito da shi kala-kala, nau'ika daban-daban, abin zai ringa baka mamaki. To gaskiya fi sabilillahi, ni roƙo ne da ni ga gwamnatin tarayya ta auna, idan shugaban ƙasa Tinubu bai san talakawa me suke ciki ba, to gaskiya ya samu hanyar da za a ringa gaya masa. In dai in kuma ya sani ike wannan, to gaskiya ba mu san manufar da take zuciyarsa ba, sai dai mu ce Allah ya kiyaye, Allah ya maganta mana.
To edita, zan dawo kanka. Dan ni kila ban iya maths ba ne sosai. Kaga ranar 29 ga watan Mayu, shugaban ƙasa Nasiru, ban manta ba, Da ya hau ya yi speech ɗin shi na inauguration cewa an cire fuel subsidy, ba cewa an cire ɓangare ba. Da ya zo ya fara gwamnati, su Edita Jafar Jafar suka dinga binciken, suna kwarmatawa cewa ana biya, gwamnatin tarayya tana cewa ƙarya ne, ba sa biyan subsidy. To yanzu me aka cire? Me kuma aka ƙara cirewa yanzu, edita? Kai nake tambaya.
Wato tallafin da yake dan
Ni na daina ganewa gaskiya. Ka ce ka cire jaridu suke cewa kana biya.
ta bayan
Ka ce ƙarya ne, ba a biya. To yanzu kuma ka dawo ka sake cire. To me ka cire kenan yanzu?
A wato da karo-karo ake yi da gwamnati da jama'a ake biyan tallafin. Ka fahimta? Ba gaba ɗaya ake biya ba. To yanzu gwamnati ce take janyewa a hankali. Ai akwai ƙarin ma a nan gaba, Bulama.
Za a ƙara ƙarawa a hakan ma.
Wannan so mun taɓa ne ai.
Gaskiya ne ake cewa sai lita ta kai 2,200 kenan.
Sai ta yi da wajen 300 wataƙil ko da wani abu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Sai an Allah sai ƙwarai da gaske sai an kai ai inda yanzu zamewa da karo-karo muke yi da gwamnati da jama'a. Jama'a su ba da wani kaso, duk ba su sani ba.
Ya cire ranar 29 ga watan Mayu, ba duka aka cire ba.
Ba duka ba ne.
To me yasa suka yi ta ƙaryata ku da kuke cewa ana biya?
To wato
Wa suke ɓoyewa?
Abin ne ka san irin su wanda suke dan ba da rance na turawan nan, su irin su IMF da World Bank.
Naji.
To kaga duk ai su suke cewa ga yanda za a yi, in kuna so ku karɓi rancen mu to sai kun janye tallafi, sai kun ƙara haraji.
Tun lokacin Babangida fa IMF nan suke cutar mu, lokacin da aka yi structural adjustment.
Kaga yanzu in suka fito officially suka faɗa cewa suna bayarwa, kaga sun saba waccan ka'idar ta karɓar bashin. Ka fahimta? So shi yasa sai aka yi gum officially, ba ta inda zaka gani ka ce sun ce, su dai ba su ce suna biya ba officially. Amma duk mai hankali wanda yake bin diddigin me ke faruwa ta bayan fage ya san cewa suna ba da tallafin. A yanzu haka wannan man da ake sha yanzu haka akwai ɗan tallafi a cikin shi. Amma a hankali ake so a zare shi a janye.
Idan ma za a zare shi.
Raɗaɗin ne zai yi wa jama'a yawa idan aka janye a lokaci ɗaya.
A Nasiru ya ce ana son talaka ya ji daɗi, ai sai dai a ce in ana so talaka ya rayu. Wato edita, ana kuma yin cikin wannan tsitsi ɗin suka zo suka ƙara farashin fetur, to kuma a yanzu ana magana an kai doka majalisa za a ƙara haraji.
Yes.
Za a ƙara VAT, Nasiru, daga kashi 7 zuwa kashi 10 cikin 100. Kaga shi kuma VAT wato kusan za ka iya cewa kai tsaye manya-manyan diloli ne da kamfanoni suke biya. Kenan kawai kai tsaye in aka ƙara VAT daga kashi 10 zuwa kashi 7 zuwa kashi 10, to duk abin da ka je siya kasuwa an ƙara farashin shi da kashi 10. Wannan kashi 10 za a kankare ne, za a tura wa gwamnati, ita kuma ta riƙe wani ɓangare, wani ɓangare kuma ƙarshen wata ta turo wa gwamnoni cewa ga kuɗinsu na shiga. To edita, ni dai yanzu ban ma san me zan ce ba, domin halin da ake ciki a Najeriya sai ka ɗauka tsananin ba zai yiwu ya wuce yadda ake ciki ba. Na bala'in da mutane suke ciki, don yanzu maganar da ake yi akwai yara miliyan 32 mafi yawancinsu a arewacin Najeriya da tamowa, cutar tamowa ta kama su.
Haka.
Cutar yunwa ta kama su, yara miliyan 30. A mutum miliyan 32 ne ba su da kuɗin, ba sa iya cin abinci sau uku, afuwan, yara miliyan 4 ne a wato cutar tamowa ta kama su. Ka san mu da ba mu san tamowa a Najeriya ba. A maƙotanmu ne su ne suke cutar yunwa mai ta mamaki. Yau a'a, ni ba zan kira suna ba, amma dai a maƙotanmu ne ake cutar yunwa har za ka ji muna ta mamaki.
Baka ga sunan ma duka gashi abin nan ba, ba kaman ba na Najeriya ba ne tamowa ɗin.
Yawwa, eh, kaga sunan ma ba na Najeriya ba ne. To kaga edita, ana cikin wannan hali sai kuma ka zo ka ƙara kusan naira 300 a farashin mai. Komai kaga zai sake yin sama. Kuma a cikin satin nan kawai naira na ga naira wato ta faɗi wajen da naira 125 a kan pound. Yanzu haka fan ɗaya naira 2,000, fan wato fan ɗaya naira 2,000 ne da 145.
Naira 2,145. Nasiru, nawa ce dala?
Dala 1,620.
To, 1,600.
Officially ma babban bankin Najeriya ya ba wa abin nan 'yan canji akan 1,580. So a nan na ga haka za su.
To kaga edita, abin ya fi ƙarfin rashin tausayi, ya fi ƙarfin reni. Ni wato ban san ma me ita gwamnatin take so ta cimma ba. Don ƙasar da da kanka ka jefa yara miliyan 4 cikin tamowa. Mutane mafi yawa yanzu a arewacin Najeriya, ba rabi ake magana ba, mafi wanda suka fi rabi ba wanda ya isa ya ci abinci sau uku ya ƙoshi a rana. A cikin mutum 10 ka tara su, mutum biyar ba za su iya cin abinci su ƙoshi ba a rana.
Bulama, wato ni abin da na fahimta, ka fahimta abin nan da nake mamaki, Bulama.
Wallahi.
Wallahi duk abin da za ka janyo, Bulama, wato iyali irin miliyoyin iyalai, yara, iyaye su shiga ƙangi na rayuwa. Bulama, akwai wanda fa saboda ya samar wa iyalansa abinci su ci, Bulama, ya haƙura bai je makarantar boko ba. Ya je ya yi karatu saboda ba shi da wannan lokacin, ya haƙura da karatun boko saboda ya tsaya ya kula da iyalin shi, Bulama, ya samar musu abin da su saka a bakinsu. Ka fahimta? Bulama, gwamnati amma ita ta nuna halin ko in kula saboda ita tana so ta yi achieving wani abu, tana tunanin cewa in ta tara kuɗi, ita kuɗi take so ta tara. To ta yaya za a yi, Bulama? Ai an san cewa wato karatun boko at least ya ka samu ɗan rufin asiri, akwai alamun cewa in ka yi shi za ka samu Kuma gwamnati tana da yaƙinin cewa in ta janye tallafi za ta samu wasu kuɗi da yawa da za ta riƙa gudanar da harkokinta, za ta inganta ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a sanadiyar wannan ƙuntatawa mutanen da ake yi, Bulama.
dama dama.
Wallahi tallahi, to ni na san mutanen da, Bulama, akan in suka tsaya suka duba suna son su koma makaranta, Bulama, amma an suka kalli to yanzu in na koma wa zai, ko kuma in na tafi karatu wata ƙasa, Bulama, ina so ni ma in je in yi digirin nan, amma to da me zan ciyar da iyalai na in na tafi na yi?
To ai edita, yaran ma da suke zuwa makarantar yanzu ba su ci abinci sun
Gwamnati abin da za ta riƙa duba, ni shawara ta kenan, duk wani policy ko kuma wani wato wata doka ko kuma wani yanayi da za ta kawo ko kuma wani tallafi da za ta janye, ta riƙa duba oke miliyoyin mutanen da ta jefa cikin ƙangi, miliyoyin mutanen da, Bulama, ba su iya cin abinci sau wani ma sau ɗaya ba zai iya cin abinci yanda abinci ya tsada, Bulama, yanzu a Najeriya. Wallahi tallahi wani wanda ke kokawa da ya ci sau uku a rana, Bulama, wallahi yanzu ba shi da kuɗin da zai sayi. Bulama, yanzu fa yanzu baka isa da wa yake zuwa ya fasa shago ya saci abinci ko ya fasa gida ya saci abinci. Bulama, yanzu gida ake haura a saci kayan abinci.
Subhanallah.
Bulama,
Edita, da ƙarin nan dai da muka fara lissafi.
Yanzu Bulama, saboda ƙangi fa, kana ji fa, yanzu ƙosai fa kusan an daina yin ƙosai a gefen hanya.
Haka aka ce.
Ƙosai, Bulama, ba zai siyu ba.
Subhanallah.
Sai mutane da kusan kowanne bakin layi za a ga mai ƙosai. Amma yanzu an ce duk sun ragu.
Nasiru, da gaskiya ne, wato zanga-zangar nan bata yi tasirin da aka buƙata ba, duk da yake ai basu bari an ci gaba da zanga-zangar ba. Kwana ɗaya aka yi ko biyu suka turo 'yan daban su suka yi abin da suka dama. Amma Nasiru, ai akwai wanda dama lokacin zanga-zangar, Nasiru, suka ce mafita ita ce a je a yi wa Tinubu nasiha. Kana ga nasihan nan da malamai suka je suka yi wa Tinubu, ban san sarakuna mai suka gaya mai ba da suka je, mu ɗauka su ma nasiha suka masa, kana ga ita wannan nasiha ta yi aiki?
A'a, da kayan aiki, Bulama, ai da mun ga an rage, amma maimakon ragewa ma ƙarawa aka yi. Sai dai in an masa nasiha ne cewa ya ƙara, amma daga wannan ƙarin shi kenan. Ka san ana iya yin hakan. Amma in dai har nasiha aka yi masa kaka ba ta in ba na jin kuma ni an yi masa wata nasiha. Kawai a yanayi ne da ya zama na ni gani nake yi kamar fa ba su san me ike faruwa a ƙasa ba.
Kuma ni abin da ya fi bani takaici dama, tsarin dimokuraɗiyya muke yi. Shi kuma tsarin dimokuraɗiyya ya ba da irin dama mai matuƙar muhimmanci, wacce idan shugaba bai yi yadda ake so ba, mutanen gari suka yi kuka a kai, to majalisa tana iya tsayawa tsayin daka ta yi aikinta, ta iya dakatar da wani yunƙuri da shugaban ƙasa ya yi. Amma abin takaici, duk 'yan majalisar da sanatocin da 'yan majalisun wani ɗin galiban sun zama kawai 'yan amshin shata. Aikin da aka zaɓe su su yi, sun ce ma menene ya kai su majalisa. Kawai sai dai su ringa wata hayaniya wata da wani amfani, ko su zo suna yin wani empowerment. Ba wai na ce ba da jari ko empowerment ba shi da kyau ba, yana da kyau, amma ba shi ne farda ainihi na aikin da aka tura ku majalisa ba. Wannan abin da kuke yi, in ma kun ba wa mutane, ba za su yi alkinta ba, siyarwa za su yi a banza su kashe kuɗin. Amma ga aikin ku can a wa shugaban ƙasa birki, ku hana shi yin wani abu da yake da kuke ganin cewa ya saba da muradan mutanen da suka zaɓe ku. Amma kun kasa, kun yi shiru kun
Nasir, ba Ba taɓa majalisa mara amfani ma irin wannan majalisa ba. Majalisa ta 10 ce ko ta nawa? Ba a taɓa majalisa mara amfani ma ka ga shugaban su mana. Ka taɓa ganin shugaban majalisa lusari irin wannan?
To ai
A fuska ma ka taɓa ganin lusari irin wannan?
Wato irony shine, Bulama, wato kaga ba federal government ko in ce fadar shugaban ƙasa ta yi ƙoƙarin ta ƙwace ƙananan hukumomi daga hannun gwamnoni don abubuwa su tafi yadda ya kamata ba. Ita kuma fadar shugaban ƙasa ita take tabbatarwa cewa waye zai zama shugaban majalisar.
Haka.
Ba ta ƙyale su su ma su zaɓi shugabanninsu saboda
Oh, haka ne, haka ne, dama ai wanzami baya son jarfa ai.
Yawwa, saboda su kai waɗanda in ko me suka kawo zai wuce. Kuma duk wanda ya tashi ya ce a'a, sai a dakatar da shi ma daga majalisar. Sai an je an yi roƙo, an yi ba da baki, an yi kaza kaza, sai a zo a dawo da kai.
To edita, dole mu gintse wannan. Na, dole mu gintse wannan maudu'in saboda mu shiga
lokaci yayi, Bulama.
Eh, amma dai dole mu dan taba maudu'in mu na ƙarshe. Wato edita, mun dai daɗe muna faɗa cewa fa wannan abin da gwamnati ta ɗauko fa, Najeriya ba ta zauna lafiya ba. Tsarin ilimin mu lalacewa zai yi, tsarin wato tattalin arziki
Wallahi komai lalacewa.
Kuma yara sai sun dinga ƙaruwar yaran da za su mutu wurin haihuwa da iyaye da wato cututtukan da da ba mu san su ba na yunwa da sauransu, ƙaruwa za su yi ta yi nan da shekara ɗaya, kuma kowa sai ya ciza yatsa. Kuma irin wannan cututtukan suka kama yara, ko ka dawo ka fara ba su abinci, abincin nan baya warkar da su. Saboda haka wato in dai gwamnati tana so a zauna lafiya mu kai 2027 akwai ƙasar mu tashin hankali bai karu akan yadda muke ciki ba yanzu, ya kamata a ce sun sake duba abin da suke yi. Edita, muna cikin wannan maganar ba ka san kana kakan yi wannan magana cewa da fa maganar tsaro muke, to yanzu maganar tsaron ma ta zo an maida ita gefe saboda yunwa.
Wallahi an maida ita.
To amma kaga maganar da muke ciki, kaga edita, ai wannan yau mako guda kenan da aka kai mummunan hari, Boko Haram suka kai mummunan hari garin Mafa da ke ƙaramar hukumar Dapchi a nan jihar Yobe. Kuma edita, abin nan kai ƙaramar hukumar Tarmuwa ne ina jin a nan jihar Yobe.
An kashe ya kai mutum nawa, Bulama?
Wato aƙalla mutum 80 yanzu ake magana. Akwai majiyoyin da suke ce min mutum 127 aka kashe.
Bulama, wace irin ƙasa muke har yanzu fadar shugaban ƙasa bata ce uffan ba? Ni dai ban gani ban sani ba.
Ni ma ban gani ba, kuma kai ka za ka gani.
Ba inda aka ce uffan, Bulama, rai wanda shugaban ƙasa, ƙasashen da suke da ci gaba, Bulama. Idan sai gani abin da watakil mutum 5 za su mutu, watakil sai sa shugaban ƙasa ya fasa tafiyar da zai, ko kuma yana can bai gama abin da zai bai ya fasa abin da yake dawo ƙasar shi. Bulama, to mu nan ɗan bayanin ma da ake saka ba.
Edita, ni dai a sani na ai ko wakilci ba a tura ba, amma ai Nasiru, abun da zai fi baka takaici shine idan na tuna muku cewa dalilin fa da aka kai wa mutanen nan hari.
Kaga sojoji da jami'an tsaro sun daɗe suna kiraye-kiraye a jaridu da gidajen rediyo da cikin al'umma cewa a dinga ba su haɗin kai, ana ba su bayanai. Zargin da ake wa mutanen garin Mafa Boko Haram take musu shine sun ba wa sojoji wasu bayanai makonni kaɗan kafin faruwar wannan abu, kuma wannan bayanin ya sa sojoji sun kai musu hari, sun kashe waɗansu daga mutanensu. Nasiru, kaga mai wani laifi suka aikata mutanen? Wani laifi su al'ummar suka aikata shine sun taimaka wa sojoji da abin da zai amfane su. Boko Haram da suka tashi ba hari suka fara kaiwa ba, edita, wasiƙa suka kawo. Wasiƙa suka kawo suna jawa mutanen garin kunne cewa kun kai wa sojoji bayani kaza, kun ci amanar mu. Saboda haka mun ba ku har zuwa 30 ga watan Agusta ku fita ku bar garin. Nasiru, in mutum ya baka bayani, ka ci ƙarfin makiyinka, sai makiyin yanzu ya zo ya kawo masa takarda yana masa barazana, me ya kamata ka yi? Ba zuwa ya kamata ka yi ka kare shi ba? To ba a tura sojoji ba. Aka ƙyale su, masu guduwa suka gudu, su kuma da 'yan an riga an musu wato gargaɗi cewa in ba su bari ba zuwa kaza, sojoji ba a kai soja ko ɗaya ba. Aka kai musu hari, aka yi wannan kisan kisa na gilla na wulakanci.
Abun ba kyau, ba kyau.
Amma a Lagos za a kashe mutum 80, shugaban ƙasa bai ce komai ba?
Zai wahala dai gaskiya.
Kai, ko gini ne ya faɗa a Lagos mutum 8 suka mutu, wallahi sai shugaban ƙasa ya ce wani abu a kai.
Dai wannan dai gaskiya, wato ni dai na yi mamaki. Tsit fa kake ji ba, Bulama.
Kake to kaga shugaban ƙasa bai ce komai ba, ni a sani na ko wakilan gwamnatin tarayya da ake tura
Mace-mace da aka yi ambaliyar ruwa ma kanta nawa ne, Bulama? Ina ga a Yobe, ina ga a wannan ambaliyar da aka yi, ina ga wajen mutum sun fi 20 da suka mutu.
Ka je Gashuwa ka ga abin nan, Gashuwa, Gaidan kai, ka je ko ina ka zagaya Yobe, rushe-rushen gidaje da wato shaguna da wurin da wato gonaki, ruwa yana cinye su. Edita, ka taɓa jin inda za a yi mutuwar mutum 10, musamman a ce hari aka kai musu, gwamnatin tarayya bata ce komai ban a kudu ne?
Da wahala da ya kan gaskiya.
Ko fa wakilan gwamnatin tarayya da ake turawa su je su yi wa al'ummar ta'aziyya, ni ban ji labarin an turawa. Mataimakin gwamnan jihar Yobe an ce ya je. Gwamnatin jihar Yobe ta ba da miliyan 30.
Miliyan
Miliyan 30.
Miliyan 30. Ina ga ko so mun taɓa ne wataƙila.
Kamance wani.
To edita, in muka ce ma ba nauyin gwamna ba ne ya kawo tsaro, ai nauyin shi ne ya jefa da shugaban ƙasa ga jihohin ga garin da ba ku isa ma ku ba da bayani ba, a ƙarƙashin Boko Haram kuke. Akwai garuruwa da yawa a jihar Yobe yanzu, yadda kaga bandits suna riƙe ko kuma suna iko da garuruwa da yawa a arewacin a arewa maso yamma, to haka su ma a jihar Yobe da Borno akwai ƙauyuka da yawa, musamman arewacin jihar Yobe, wanda wato sun fi tsoron Boko Haram fiye da sojoji, saboda sun san sojoji ba su iya kare su ba. Kuma irin wannan mutanen in suka daina ba sojoji bayani, sai kaga laifinsu. In muka ba ku bayanin hari za a kawo mana, bayan an mana gargaɗi an ce za a kawo harin, kuma ba za ku zo ku kare mu ba. To ana cikin wannan, edita, kuma ga Bello Turji yana fito da sababbin videos.
Kai, a nan muka yi a wannan zauren mun sha kira ga jama'a cewa don Allah dan Annabi a rage yaɗa abubuwan. Babu abin da su Bello Turji suke so su ga cewa in sun yi bidiyo nan da nan ana ta magana a kan shi.
Haka.
Wato jin daɗi suke cewa saƙonsu ya je inda suke so.
Ba edita, in ba a yi maganar ba kuma ita gwamnati cewa take an zauna lafiya. Yanzu za ka ga wani jami'i a Abuja ya fito yana cewa ai mun magance rashin tsaro. Edita, maganar ba da nake ma, jiya muke magana da wani ɗan garin Moriki a nan jihar Zamfara ɗin. Bello Turji ne ya ɗaura musu harajin miliyan 50. Me laifinsu? Kwamandan sojoji aka kai sabo, akwai sojoji a nan cikin sakandaren da take cikin garin Moriki. Sai aka kai musu sabon kwamanda. Akwai wasu dabbobi da ya gani, sai shanu ne, sai ya kashe. Sai Bello Turji ya zo ya ce ai shanun shi ne aka kashe, saboda haka ya ɗaura wa mutanen garin diyar miliyan 50, ko su biya ko ya kai musu hari. Da ƙyar aka bashi baki ya dawo da shi miliyan 30. Sai suke ce ma ai kwamandan sojojin Da emir ɗin sun ce kar a biya, amma su suna tsoron cewa to tunda akwai sojoji a cikin gari, ya za ku ji tsoro? Suka ce to ai a cikin sati 2n nan ma an ɗebi mutane sun kai 15 zuwa 20 'yan social media wanda misali suka yi wani abu, suka faɗi wani abu mara kyau akan 'yan bindiga, da 'yan siyasa wanda ake zargin cewa suna ƙoƙarin yaƙar 'yan bindiga, an zo har cikin garin an kwashe su duk da akwai sojoji a cikin garin.
Yes, ƙwarai kuwa.
To kaga waɗanda suke cewa ai yanzu shine kwamandan sojoji shi Bello Turji a arewa ta yamma, ya zaka ga laifinsu ko su ce ma shine shugaban ƙasa?
Yes.
Na ji kuma wannan ƙaramin ministan tsaro ya fito yana cewa ai duk wanda ma ya soke su shine ma matsalar Najeriya, shine ma ɗan ta'addan, ba su Bello Turji ba.
In ji shi kuma.
Kai ba Rasa ba?
Ban ji ba.
A yana nan a DHL Hausa, a DW Hausa ya yi hira, wai duk wanda ma yake sukan tsarin su, wai ai shine ma mugun, wai ba su Bello Turji ba ne ma.
La ilaha illallah.
Ka san shi akwai ƙarancin ilimi da ƙarancin wayewa, bai iya magana ba kwata-kwata tunda bai yi ilimi ba, bai waye ba.
Shi
Shi wannan ƙaramin ministan tsaron.
A'a.
Wai ba a musu fatan alkhairi, kun yi wa mutane ƙarya, kun maimaita ta zama ƙarya, kun sake maimaita ta zama ƙarya, kun maimaita ta zama ƙarya, kuma yanzu sai ku yi magana a ce muku gaskiya ne?
Abin da ya kam.
Wai ya ce ya koma Sokoto, wai mutane ba su ce wai ba su yi masa tafi sun ce Allah wai Allah ya taya ba. Wai saboda haka duk wanda ya soke shi wai su ne ma ko 'yan ta'addan ko masu laifin ko makiya Najeriya ko me ya kirawo wajen so biyu ya maimaita, wai ba ma kuma in ya faɗa sai ya ce kuma ba ma su 'yan dajin ba. Wai ana kashe mutane kuma su yabe ku saboda kun rena mutane. Wai yana cewa wai yanzu ƙarfe 3 na dare nake waya da kai, ina da mata ni ma ina so in je in kwanta, ka sa hannu mana ka sauka daga ministan ka je ka kwanta din. Wa ya sa ka? Kuna cutar da mutane, kuna ƙarerayi, kun yi ƙarya ta lokacin da yana gwamnan Zamfara, wani irin ƙarya ne bai yi wa 'yan Zamfara ba? To yanzu kawai sai ya fito sai ya faɗi abu sai a ɗauka kamar mala'ika ne, kamar mai gaskiya ne, sai a tafa masa a ce an yarda da shi, bayan ka yi ƙarya ta fi 100 a baya. Duka ta fito ta zama ƙarya ne, yanzu me yasa za a yarda da kai?
Ƙwarai kuwa.
Edita, dole mu gintse a nan, amma ana cikin hakan kasan wancan makon ai mun lissafo gwamnoni, kuɗin gwamnan Sokoto, kuɗaɗen da aka ba Sokoto biliyan sama da 180, 108 iya kuɗin abin nan, sannan kuma kusan biliyan 200 in ka haɗa duka. Sai muka ji labarin sun yi bohol. Sun yi gyaran bohol 25 a biliyan 1 da miliyan 200. Daga baya kwamishinan shi ya fito ya ce a ba gyara suka yi ba, sababbi suka gina.
Sababbi ne, ina ji ƙwarai.
Kaga duk bohol ya tashi a miliyan 48 kenan. Dama Nasiru, bohol haka yake tsada?
To ina ga ai ka san da ke wataƙila za a saka tanki kuma wataƙila za a saka sola wataƙila. Tunda ba bohol za a ko?
Za a yi haka ya Ba ruwan
Na?
Za a fitar da rijiyar ba.
In dai ba me ba?
Miliyan 48.
In dai ba.
Haba haba, dan Allah dan Annabi.
Kace in dai ba ruwan me ba, Nasiru?
Sai da karafunan zinare. Eh?
Wai karafunan zinare.
In dai ba ruwan
A Nasiru ba yawwa, sai dai ruwan alkausara ko ma Nasiru, ko famfon nono aka gina yadda muke cikin yunwan nan, in nono zai dinga zubarwa famfon. Ai sai ka abin nan.
Miliyan 40.
Na?
Abin da
Ruwan alkausar haya.
To, amma ai edita, abin da zai ba gaya ma ne zai baka mamaki cewa ba sabon abu ba ne, yayi zargi shi wannan kwamishina, ya ce duk gwamnonin arewa a haka suke gina bohol. Ai ya ma lissafo sunan jihohi, ya ce jiha kaza da kaza da kaza su ma duka a daidai kuɗin da muka gina su ma a haka suke yi. Kaga kenan duka dai tare suke ɗiba suna zama suna sata. Tunda wannan sata ce tsaba ba. Mu bohol ɗin akwai bohol ɗin da zamu gina. Lissafin komai da aka turo min na bohol ɗin bai kai miliyan 5 ba, edita.
A nawa ake?
Bai kai miliyan 5 ba. Bolan nawa za ka saka ka ce miliyan 48, wai biliyan. Kuma Nasiru, alasa ma an ka je ka riƙe su ka ce su nuna ma guda 25 in za su nuna ma. Allah ya sauke. Edita, dole mu gintse lokacin mu yayi. Amma wasu abubuwan na Najeriya sai ka rasa
Wallahi wallahi tallahi kam akwai matsala dai kam. Ya kamata shugabanni su duba su gani halin da jama'a suke ciki. Wallahi Bulama, wato kaman ka bari abin da ake bari yanzu, problems ɗin da ake creating, wannan hawan farashin da tsadar rayuwa da ƙangin talauci da ake fama da shi, Bulama, wato yana haddasa wata matsala ce. Ka gane? Da ko nawa aka samu a gaba, Bulama, wallahi zaka gani bata isa ta shawo kan matsalar ba.
Dama.
Kaman jiki ne, Bulama, ka bari wata cuta 'yar ƙarama kana kallon ta kana ji ka ƙi zuwa asibiti, sai ta ci ta cinye, sai a zo a baka yawa sanda komai ya taɓarɓare a jikin, ta shafi ƙoda, ta shafi hanta, ta janyo maka kaza. Bulama, sai a zo a baka kyautar abun nan miliyan 100 a ce ka tafi asibiti.
Kaga aikin banza ne.
Inda za ka je aikin ba a isa a dawo maka da jikinka yadda yake ba.
Haka ne. Edita, kana maganan abin nan yanzu, misali in aka ɗauke ɗan uwan mutum saboda tunani hawan jini ya kama shi, ai dawowan ɗan uwan baya warkar da hawan jinin.
Ba zai warkar ba. Yanzu a sanadiyar haka fa, abin da suke manta, Bulama, wani fa a sanadiyar haka ba zai iya kai yaransa makaranta ba, yaransa sun dawo ba sa zuwa makaranta, Bulama.
Haka ne. To ai wanda ya je makarantar, edita, ne da malamin da ɗalibin kowa yake.
Wani malamin shi ma ya haƙura ya daina zuwa. Headmaster ya duba, gaskiya fa albashin ga ɗan abu da kake samu, ta ina zaka iya zuwa?
Allah sa headmaster ma zai iya zuwa. To.
Bulama.
To ai edita, kaga yanzu ba maganan tsaro muke da kai ba.
Wani soja ne fa ke gaya mun, yace saboda yanayin tsadar rayuwar nan da ake ciki. Yace wallahi wai ka ji wai aikin soja wani zubin za a fita aiki an sojojin ma, Bulama, sai a ce abun ba sai haƙuri, ku yi haƙuri.
ce 46,000 ake biyan
Kwamanda, kaga inda soja ake bada yi kaza. Amma wallahi ya ce wallahi sai ka kuratan nan, sai ka ɗan bi su, kun san abun ba sai haƙuri, da Allah da Annabi ku yi haƙuri, mu je mu tafi, mu je mu yaƙe su.
To na san yanzu ba maganar rashin tsaro muke ba. A wannan makon na ji an yi hira da masu patrol ɗin boda, 'yan custom da immigration, masu patrol ɗin boda har da bodar Nijar. Edita, suka ce watan su 30 ba a biya su allowance ba. Yanzu kake magana gwamnati kuɗi take tarawa, watan su 30 ba a biya su allowance ba. Yace kuma patrol baya wuce shekara 2, su shekarar su 5 suna patrol ɗin, an ki canza su, kuma an yi wata 30 ba a biya su allowance ba. Kaga abun mamaki ne aka zo aka ba wannan 10,000 ko 20 aka shigo da bindigu Najeriya ko alburusai.
Bulama, zaluncin Najeriya kai dai Allah ya kyauta.
Kuma wallahi edita, ka san akwai labarin da ina ga professor, wani professor mu ne a jami'a ya bamu shi, ban san ko zai so in kira sunan shi ba. Yake bamu labarin rikicewar ƙasa. Ya ce lokacin da ya je Saliyo, rigimar Saliyo, Nasiru. Ya ce wallahi a Saliyo da suka je, alƙalan Supreme Court ɗin Saliyo ya gansu da roba irin na almajirai a hannunsu suna bin layin abinci a sansanin 'yan gudun hijiran United Nations. Kuɗin nan fa da barayin 'yan siyasan nan suke sata, da sanatocin da ministocin da fadar shugaban ƙasar da gwamnonin da kwamishinonin da 'yan majalisun, sai fa an zauna lafiya ne kuɗin zai ciwo. Sai fa da zaman lafiya kuɗin zai ciwo. In fa suka rusa ƙasan nan, wallahi sai ka ga minista da ƙoƙon bara ya je ya shiga layin raba abincin 'yan gudun hijira, wato wanda ƙungiyoyin jin kai suke rabawa. A Kano sai ta faru, a Borno sai ta faru, a Yobe sai ta faru. Sai kaga kwamishina yana yawo ba takalmi, wallahi in suka rikita Najeriya. Kuma dama talaka ba daɗi yake ji ba, in suka rikita ta su za su wahala. In suka rikita ta su za su wahala. Ƙasa in kana so a zauna lafiya, ko ka azurta kanka, su sauran fa sai ka ba su abinci da abin da za su sha da maganin da za su kai iyalinsu. Sai fa ka ba su basics tukunna ake zama lafiya. In fa ƙasan nan ta rikice, 'yan siyasan nan da suka zama azzalumai, barayi, marasa tausayi, wasu ma za ka ce marasa imani, don ba za ka taɓa tsammanin waɗannan sun yadda za a tashi kiyama ba, wallahi sai sun fi kowa wahala. Alƙalai da ake haɗa baki da su ana cuta, manya-manyan 'yan sanda da ake haɗa baki da su ana cuta, wallahi sai sun zo sai sun fi kowa ɗanɗana kuɗarsu. Sai kaga alƙalin High Court da Court of Appeal wallahi ya je yana bara.
Aka rikita Najeriya, wallahi su aka rikita. Kuma wannan hanyar da gwamnatin nan ta ɗauko, wallahi za ta rikita Najeriya. Ba zai yiwu ka kashe mutane da yunwa da fatara, ga rashin tsaro, ana kashe su kamar beraye, ko beraye ake kashewa yadda ake kashe mutane a Najeriya, ya kamata a yi a kalli magana. Wallahi edita, in suka ci gaba da wannan abin za su rikita ƙasar nan.
Haka ne.
Kuma abin nan yana ta ƙara ƙaruwa, ƙabilanci yana ta ƙara shigowa maganar rashin tsaron nan. In suka rikita Najeriya, wallahi manyan nan sai sun fi kowa wahala. In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Wallahi akwai yanayin da, Bulama, kawai wato gwanda ka kashe kuɗin, Bulama, yanzu inda a ce tara kuɗi muke yi, duk kuɗin da muka samu tsumulmula za mu hana iyalinmu, mu hana cikinmu, kawai don a ce mun tara kuɗi, Bulama, ai mu ma da masu kuɗi ne, ko ba haka, Bulama? Amma to me kana so kowa ya samu rayuwa mai kyau daidai gwargwado, dole za ka fitar, ka ciyar, ka shayar, ka tufatar yanda ya
Kai wa iyalinka yadda Tinubu ya mana a shekarar nan ɗaya, da yanzu ai ba ma ka da iyalin. Ya za a zauna lafiya a gidan? Ai ba zai yiwu ba.
Ka san abin ciwon da takaicin, Bulama, abin ciwon da takaicin, wallahi ba su ƙara wa kansu suka yi duk wata ni'ima ta jin daɗi, Bulama, da ta gudanar da gwamnati, da ta jin daɗi, da ta menene, ba abin da ba su ƙara wa kansu ba, ba abin da ba su ƙara wa 'yan majalisu ba, Bulama.
Amma ba abin da yake tsole musu ido sai wanda ya zo ya ce ba daidai aka yi ba a gyara. Nasiru, me ka so ka ce kafin mu gintse?
Gaban gwamnoninmu na arewa a wannan lokacin da ake ciki na tsanani ɗin nan, da za su iya haɗa kansu gaba ɗayan jihohin arewa su mai da hankali dakatar da duk wani gini na ƙawata gari, su dakatar yanzu, su mai da hankali wajen bunƙasa da abinci, su samar da abinci, su mai da shi ya zama mai arha ga al'umma, wataƙila da ya ɗan rage mana waɗansu abubuwa. Domin yanzu magana gaskiya, Bulama, in ka shiga Kano ka ga yadda ake fama da tsadar abinci da wahalarsa da yawaitar ƙaruwar mabarata, wala za ka gane cewa haƙiƙa kamar yadda kake faɗa, bala'in da muke tunkara ba ƙarami ba ne. To kuma gashi ana faɗa cewa ana turo kuɗaɗe da yawa, duk da dai cewa ba ma lissafin cewa kuma me suke da kuɗaɗen, amma ko me ake yi a wannan gaɓar bai kai fa abinci ba. Ya kamata su zauna, in dai suka da gaske suke tsakani da Allah, wallahi za su iya rage raɗaɗin halin da ake ciki. Su daina gina gada da yake ba wajibi ba ne, wajen wani faɗaɗa titi a dakata, a mai da hankali wajen cin abinci, a rage wa mutane raɗaɗi, a rage abinci, a bunƙasa abinci, samar da abinci, in ya so abin da za a yi kuma daga baya sai a yi. Amma
To kaga Nasiru, ai kaga rashin ƙarancin abincin nan da tada farashin nan da farashin fetur ɗin nan, wato ƙara kashe gobanmu take, saboda tattalin arziki ne yake ƙara mutuwa ƙurmus. Yanzu ɗan mai iya niƙa, edita, da yanzu taya mai niƙa zai je ya sayi gas ya tada injin niƙa?
Haka.
Yanzu tela a ina zai samu kuɗin fetur da zai zuba ya tada janareto ya ce zai yi ɗinki? Wa ma yake ɗinki?
Bulama, akwai wani post da na yi a Twitter a satin nan da ya gabata. Nake maganar, wato na ce da lokacin kuɗin Najeriya yana da daraja. Bulama, buzaye su suke mana gadi, za ka ga buzaye kusan duk gidaje yawanci na masu ɗan hali za ka ga buzaye, Bulama. Za ka ga harkar shayi, tallar shayi, za ka ga duk 'yan Nijar ne, Bulama. Za ka ga wato abin nan bayan shayi da gadi da sai da
ruwa. Yanzu ba haka ba ne, edita?
To yanzu ai 'yan Najeriya ne, Bulama, abun mamaki yanzu 'yan Najeriya suke zuwa Nijar aiki yanzu, Bulama. Maginanmu da telolinmu, Bulama, sun bazama, sun bazama.
Ni yanzu haka akwai 'yan uwana a Libya.
Ni ma akwai ɗan uwana a abin nan a Benin Republic, Kwatano.
Wallahi.
Nasir, ba ma jin ka.
Libyan yanzu kowa guduwa Libya yake yi.
Duka Ƙasashen ƙetare, Bulama, saboda wai kuɗinsu, ka ji fa kuɗinsu fa sefa Sefa yanzu saboda ta fi naira daraja, sai ka ga idan ka je kai aiki wai a Nijar, sai ka ga ka turo kuɗi mai yawa Najeriya.
Algeria da Libya.
Bulama, wannan abun ya ko shi wannan abun, Bulama, ya kamata ya sa shugabanninmu su tsaya su abin nan, su karatun Amin.
Allah ya sauke. Edita, dole mu gintse a nan, amma dai mutanen nan kullum ana ƙoƙarin su gyara, amma ɓarnar su ƙara gaba take yi. Kuma dai kamar yadda muka faɗa a baya, dama fa su suke jin daɗin Najeriya nan. In suka rikita ƙasar nan, suka jefa ta cikin wani bala'i na rikici ko kuma na laifuffukan da ba za a iya karɓo ƙasar ba, su za su fi kowa wahala, da alƙalansu da 'yan majalisarsu da ministocinsu, su ne za su wahala da manya-manyan jami'an gwamnati. Dama shi talaka cikin bala'i yake. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Idan kuma suka ci gaba, to mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya, dariyar ku ta zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. A madadin edita Jafar Jafar, shugaban gungun jaridun Daily Nigerian, da Nasiru Salisu Zango, wanda shine manajan labarai da al'amuran yau da kullum a gidan Radio Freedom, shi yake gabatar da shirin Inda Ranka so uku a mako, sannan kuma wato wakilin Jamus a Kano da kewaye, ni Audu Bulama Bukarti ke cewa sai in Allah ya kai mu mako mai zuwa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت ورحمت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Edita, wani abu da na manta, ba mu kawo lissafin gwamnoni wannan makon ba saboda muna da bako. In Allah yadda za mu ci gaba da lissafin jihohi, kuɗaɗen da ake ba a jihohi makonni masu zuwa. Amma yanzu, fa subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.